To, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da warhaka. Sannunmu kuma da dawowa shirin Fashin Baƙi. Bana ce sake kasancewa ba, edita, tunda tun kafin azumi muka yi sallama. Zan ce ma ƙwarya ƙwaryar sallama muka yi, da yake mun ce wa mutane in za mu yi cikin azumi za su ji mu, kuma ba za mu yi ba za su ga sako. To sai dai saƙon kawai su gani a rubuce cewa
Azumin bana ya yi gashi ne ina ga.
Ai bara ma ba mu yi da azumi ba kuma, edita, wanda yake azumi a Ingila ya ce azumi ya yi gashi kuwa.
To amma wato ɗan ƙarin awa ɗayan nan ne da za ka gani sai ka ga kuma ka ga mu muna sahur da wuri, ba kamar duk da dai ni ba sahur nake ba daman, ko a ina nake ni daman ban saba yi ba.
Eh, haka.
Za ka gani a jima ba a sha ruwan nan ba, sai kai ta jin so kake ka sha ruwa.
Haka da wannan ni dai wato in na tuna azumin Najeriya sai in ga kwara in yi azumi double a Ingila da in yi guda ɗaya a Najeriya. Musamman dai a Yobe da a Yobe a Gashuwa da gurin mu akwai zafi na bala'i.
Akwai zafi sosai.
Lokacin da na zauna
aka sa kanka. Gaskiya ne.
Yawwa, to kaga wannan zafin kuma ba wai sai da rana ba, da daddare ma a lokacin tarawih ma da sauro da zafi a cikin masallaci, bala'in zafi sai ya dame ku. Kuma masallatan da suke da AC kaɗan ne, fanka kanta ba wani aiki take na can ba.
Aji za ke zafi take huruwa ita kanta fankar.
Yawwa, to kaga kenan sai in ga abin nan kuma abin da zai sake tabbatar ma da sauƙin azumi a nan. Kaga Aisha tamu yar shekara 11 azumi 29 ta yi.
Ke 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 ke, a ta yi ƙoƙari.
Eh, to kaga ko ai a Najeriya ba za ta iya yin guda 29.
Ba ta iya Haka ba.
Yawwa.
Da za ta iya.
To Abin nan Kulthum ce ta yi, ina ga ko 14 ne ko 16 ne?
Ta a lalle.
Eh, to amma ita Kulthum ni na hana ta gaskiya, tunda kaga shekarar ta 19, a shekarar ta 9.
Tara.
Kuma akwai lokacin da je sai ta ce min baba, da rana sai ta ce min, "Baba, ƙirji na yana ciwo." Na ce to kar fa ulcer ya kama ta, ba mu ankara ba.
Allah sarki, ƙwarai kam.
To Da na sa ta ta bari kuma sai ta yi ta naci, sai ta da ta ce min na warke ina so in yi, ce a'a, sai ran gobe za a sauke azumi. Na ce to yanzu zaki iya yi.
Yes. Allah sarki.
Eh, to kaga in ba dan da sauƙi ba, ba za a iya yar shekara 11 ba za ta iya guda.
Gaskiya dai kam. Gaskiya.
Wani abu da na lura da shi, edita, a nan wanda da wuya ka same shi a gurinmu shine waɗanda ba musulmai ba ma sai kaga suna azumi.
A nan wai?
Kwarai da gaske, kamar misali akwai misalai biyu da na sani, kuma kafin wannan shekarar ma na san wasu. Misali, akwai wani yaro a makarantar su Aisha a primarin su kawai sai yake azumi. Me ya faru? Ya ce da azumi ya zo ne ya ce wa mamarsa yana sha'awar zai yi azumi. Ita kuma sai ta ce masa ya yi. Su kuma makaranta dama kafin azumi suke ba da fom, kowane mahaifi da mahaifiya in suna kana so ka yi azumi sai ka cike fom cewa ɗanka zai yi azumi, ka sa hannu.
Ji.
To ita ɗanta da ya gaya mata sai ta sa hannu ta bayar. To yaron tare da su yake azumi, tare suke sallah. Amma kuma ba musulmi ba ne.
To fa.
To akwai wata mata ma da na sani da muke magana da ita, sai take ce min ɗanta ɗan shekara 16 yana azumi.
A'a, ikon Allah.
Ita kuma na taɓa tambayar ta, ka san a nan ƙasar, ka san sai mu ɗauka rashin addini kamar sabon abu ne, amma a nan ne za ka samu mu ya ce maka kakan shi ma bai taɓa yin wani addini ba.
Ƙwarai kam.
To ita ma na taɓa tambayar ta, ta ce min kakarta ma atheist ce. Iyayenta ma atheist ne, ita ma kuma ba ta da addini, amma ɗanta to amma ita abin da ya faru sai na ce mata, to me yasa ɗanki yake azumi? Sai ta ce min wai abin nan budurwarsa ce musulma.
To fa.
Sai ta ce masa azumi. To, shi ma dai wannan 29 yayi.
29. Amma da Amma dai.
29 yayi. Da ƙoƙari kuma ita har damuwa ma take, har message ta turo mun wai yanzu an tafi hutun family holiday, yaron nan ya ƙi cin abinci.
Wayyo.
Wai ya ce ba zai ci abinci
Wannan in dai ɗaura azumi, ai sallah ma ya zama musulmi wannan gaskiya.
A to, ban tambaye ta ko yana sallah ba, kuma ba lalle ma ta sani ba, tunda kaga yana cikin ɗakin shi. Eh, amma kuma lokacin buɗe baki ita take dafa masa buɗe baki.
Okay, ikon Allah, amma dai gaskiya abun sha'awa. Wannan yana kan boda kenan.
Eh, yana kan boda, musamman dai in dai suka ci gaba da alaka da yarinyar nan, kuma ta yiwu ita ta samu tarbiyyar addini sosai.
Ta wani akwai wani aboki na wai ya ga wata kyakkyawa haka. To Kirista ne, sai ya ce, "Kai, in zan samu wannan," to musulma ce. Ya ce, "In zan samu wannan," na ce, "Wa zai baka ita?" Sai ce, "To bari ka ji, na farko dai zan musulunta." Ya ce kuma zan bata duk abin da nake da shi. Ya ce, "To shi kenan."
Eh, kuma in dai ai ba sai ya bata komai ba ma, in dai musuluntan, ai in har dan ita ya musulunta ma, wannan sai enhancing chances in shi ma ne ya same ta, ai Allah ya sa
Wallahi. Sai bushe da dariya, wai na farko dai zan musulunta.
Shahadan nan ka zama baka da bambanci da kowane musulmi.
Haka.
Eh, har ma ka iya cewa a lokacin da kai ka ma fi su daraja, tun da kai duk zunubanka an yafe.
Ƙwarai da gaske.
Eh, shi wanda yanzu ya musulunta. To kaga edita, wato da yake mun dan fara maganan azumi, za a ga ko a cikin azumi ma an sha dambarwa matsalo abin nan, wato maudu'ai daban-daban a social media. Da yake na fahimci ita social media Najeriya ko da azumi ba ta sauƙi.
An jima bai azumin da aka yi ba ta kashi a social media ba cikin azumi. A lokacin da ya kamata a kame baki na surutai da su dace ba, ko kuma surutai da ba gaira ba dalili ba kan gado, wanda ƙala rawi ke cewa yasasshen zance, zance kawai na ba gaira ba dalili, ba wani abu da zai ƙara. Haka aka riƙa yi tsakanin, wai abin ciwon shine tsakanin malamai da malamai na addini. Wannan ya zagi wannan, wannan ya zagi wannan, haka aka riƙa yi. Tun farkon tsakiyar azumi haka aka riƙa fama da abun nan. To kaga
Haka ne. Akwai kaga maganar addini ɗin nan, ka san dama can wato kusan duk shekara tun ana sa tafsirai a rediyo, kusan duk shekara sai an samu topic ɗin da za a yi ta cacar baki akai a rediyo. To kuma yanzu ka san lamarin kafofin sada zumuntan nan suka zo suka sake cakuɗa abubuwa.
Haka.
To kaga akwai na malamai, to kuma akwai wanda matasa zaka ga su kuma wato za ka ga abubuwa na kamar wasa, kamar izgilanci, kamar rashin kan gado da aka dinga yi a cikin azumi, wani abu wato kamar da azumin wani ya sa hoton abu kaza, wani ya sa hoton abu kaza, a wani lokaci mai ta maganganun siyasa, wanda ka yi magana mai kyau edita, maganar kama bakin nan, tunda kame baki a social media shine mutum ya kame hannun shi wajen rubuce-rubuce.
Haka.
Kuma wannan ya ma fi kame baki haka muhimmanci, tunda yanzu in kai magana da ni da kai da azumi, kila kai kaɗai ka ji ko mutum uku ko mutum biyar, amma a social media sai mutum dubu kaza su karanta abin da mutum ya rubuta.
Haka ne.
To kaga matuƙa ba abu ba ne mai matuƙar muhimmanci, ya kamata mutane ko da dan azumin gaba ne. Ni ƙoƙarin abin da na yi, ina ga na yi rubutu kamar sau biyu ko uku a cikin azumi, amma goge ma social media ne, da yake yawanci dama a wayata sai yau ma ni na yi downloading Facebook ɗin. To yawanci mutum ya goge ɗin sai ya ga, ni dai ban san sauran mutane ba, na fi kamewa in na goge, in babu ma kaga ai mutum ya huta.
Ka huta haƙiƙa kam.
Eh, to edita, da muke wannan maganar na kame baki da maganar wato azumin, wani abu da na tuna kuma shi ma wanda ya yaɗu sosai shine wato ɗaura hotuna a umara. Wato da za a ga ai kamar matasa ne suka fi wannan, to yanzu ba malaman ba, ba sarakuna ba, ba 'yan siyasa ba, ba shugabanni ba, kowa inda aka je sai ga an je gaban harami, wani ma bidiyo zai yi yana tsawafi ya ɗaura a social media, wani sai ya je Ka'aba ya juya mata baya ya yi selfie.
Eh, hakika. To ai ba wannan ba ne. Wani addu'arsa zai recording da yake yi, Allah ga bawan Allah kaza kaza kaza, yana selfie fa da kansa fa. Ko su ga yana roƙa wani ne, wani ma da ya sa shi ya roƙa masa, duk sai ya ɗauka kuma sai a sa social media. Sai ka rasa to Wajen
Ba aikin mu ba ne niyyar mutane, kawai dai mutane sai sun yi taka tsantsar kan ka je abin da ka je yi dan addini, kuma wani abu ya shigo ya gurɓata niyyar. Tunda kaga in abu ya shigo ya gurɓata niyyar, sai ya ga ba a samu abin da ake nema ba, wato na lahiran, kuma duniyar ma ba lalle a samu abin da ake nema din ba. Tunda wato in mutum yana ƙaunar ka, ka gaya masa zan tafi umara, edita, wannan ya wadatar. In kuma mutum baya son ka, dan ka je umara ka ɗaura hoto dan ka ɓata masa rai, kai da ka je ibada.
Ina.
To amma abin namu za a ga wani ma a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗau Qur'ani ya naɗe kafa ya zauna, za a ɗau hoton shi a ɗaura a social media.
Haka.
Allah ya rufa asiri. Abin nan, amma dai abin da ya ja hankali na shine yadda 'yan siyasa da sarakuna da malamai su ma suka shiga wannan tawagar. Kuma ba laifi ba ne in misali malami wa'azi yake daga can, kaga wannan ba matsala ba ne ya ɗaura ya yi wa'azin shi. To amma in ya zama ba wa'azi ake ba, haka kawai za a ɗau hoto a ɗaura, to kaga sai ka ga to abin namu sai du'a'i. Kamar yadda na ce dai, mutane kowa shi ya fi kowa sanin niyyarsa, kowa shi ya fi kowa sanin tsakanin shi da Allah. Amma dai mutane su yi ƙoƙari su guji abin da zaka kashe kuɗi da yawa ka bar iyalinka ka je don ibada, kuma ka zo ka shiga wani abin daban.
Ƙwarai da gaske.
Edita, mun ɗan taɓa azumi, kwara mu gangara kuma, duk da yake akwai maganar zaɓen gwamnoni, kaga kafin azumi aka yi, amma dab da azumi ne. To sai ya zama bayan an yi azumin kuma, wannan shi ne maudu'inmu na farko. Bayan an yi azumin kuma sai wato bayan an yi zaɓen kuma sai azumi ya shigo, saboda haka ba mu samu mun yi tsokacin komai akan maganar zaɓe ba. Ban san kai wato kamar me ka lura da shi, kamar manyan abubuwa guda uku da suka fi jan hankalinka a zaɓen gwamnoni da aka yi ba.
To, wato babu dai wanda ya fi wato bani mamaki kamar na Zamfara. Yanda wato shi gwamnan ya kawo wa ɗan takarar shugaban ƙasar su na jam'iyyar APC, Bola Ahmed Tinubu, ya kawo ya ci garin a zaɓen shugaban ƙasa. Amma kuma abun mamaki, shi kuma gwamnan ya faɗi a zaɓen gwamna. Duk da cewa gwamnan yana ikirarin cewa an kai motocin sojoji sun fi 200 ne ko wani abu makamancin haka. An kai su an tara a garin, an yi yana ikirarin an yi mai maguɗi. Su kuma daga ɓangaren su sun ce sojojin sun taimaka ne, duk da ba officially, ba wai a hukumance za a ce kenan suka faɗa ba, amma wasu daga cikin mutanensu wato suna ikirarin cewa wato sojojin sun hana a yi maguɗi ne. Kuma kusan abubuwan da ya faru kenan, ko irin jihohin Kano in ka duba ka gani, za ga 'yan sanda sun yi ƙoƙari bana wannan karan gaskiya, abin nan dole a yaba wa 'yan sanda na ƙasa irin ƙoƙarin da ya wajen tabbatar da cewa 'yan sanda sun yi daidai gwargwadon iko, duk dai daga ƙasa-ƙasa kamar a Kano za ga wasu DPOs ɗin da yawa, za ka ga duk yawanci an babba su kuɗi sun yi abin da ba shi ne ba.
Yaba
Amma za ka ga daga sama kuma za ka ga su suna ƙoƙarin su yi abin tsakani da Allah. Bari an 'yan daba sun zo sun wato sun yi abin da ba shi ne ba, duk da akwai wannan cases ɗin haka, amma dai za ka ga wato da sauƙi dai.
Abubuwan ba su yaɗu kaman zaɓukan baya ba.
Eh, ba su yaɗu kaman zaɓukan baya ba gaskiya. Akwai wannan. To kaga abin da ya faru a Zamfara, wato ya yi matuƙar bani mamaki.
Gaskiya ni ma Zamfara ta ban mamaki, edita, a wannan, amma ba wato yadda ta baka mamaki ta bani mamaki ba, saboda a zaɓen shugaban ƙasa ka iya cewa ai ba shi kaɗai ba ne gwamna ya yi ƙoƙarin da ya yi, tunda akwai manyan 'yan siyasa a Zamfara, su Ahmad Sani Yariman Bakura yana jam'iyyar su, Abdulaziz Yari wanda sanata ne yanzu shi ma yana jam'iyyar su, Sanata Marafa, kaga kowa ya ba da gudunmuwarsa. To amma kaga akwai takun saƙa na siyasar cikin gida a Zamfaran, to ta yiwu wannan ya yi tasiri. Da babban ya fi bani mamaki shine jihar Zamfara da jihar Yobe, in dai ba na manta ba, kusan su ne jihohin da ba a taɓa wata jam'iyya ba banda jam'iyyar da aka fara da ita tun iyaye da kakanni.
To kaga sai ka ɗauka Zamfara ba za ta canza ba, wannan karan sai suka ba da mamaki.
To kaga Yobe ma ta canja a rabi da rabi. A zaɓen shugaban ƙasa kaga Atiku ya ci Yobe.
Eh, haka.
Jam'iyyar PDP ta ci Yobe. Ba na tunanin
PDP ba ta taɓa cin jihar Yobe gaba ɗaya ba sai a wannan kan Atiku.
Yawwa.
Eh, kuma kaga amma ɓangaren Potiskum dama sun yi sanatoci 'yan PDP, sun yi House of Reps 'yan PDP, kuma so da yawa a zaɓen gwamna a ɓangaren Potiskum dama PDP ce take ci kawai dai in ka
An ce ko wannan karan ma kamar akwai ɗan matsala wajen abin nan ɗin zaɓen, an ci ana cewa kamar PDP maguɗi aka yi mata a wannan ɓangaren na Potiskum. Duk dai abu ne da ba mu gani abin nan ba mu ga zahiri ba, amma dai akwai wannan ikirarin daga jam'iyyar adawa ta PDP cewa maguɗi aka yi mata, ta ci zaɓenta, shi yasa suka ƙirƙiri wata shegantaka da ake da masu mulki suke yi domin su murƙushe waɗanda ba su da mulki, wanda ake ce ma inconclusive ɗin nan. Zaɓe
Ai za mu dawo magana inconclusive a Kano.
Za a yi shi a ranar farko a yi a gama, amma sai ka ga wato jam'iyya mai mulki ta ƙirƙiri wasu dalilai da haɗin bakin jami'an wato zaɓe, sai ga wani zubin sun ƙirƙiri wato don a ce zaɓen za a zo a sake shi, kaka ba su dama da za su yi abin da suka ga dama.
To ai za mu dawo maganar inconclusive. Kaga maganar dai Potiskum, kaga idan akwai matsala mai yiwuwa shi wanda ya faɗi zai je kotu, in kuma ya je kotu za mu ji me kotu za ta ce. To kaga edita, in ka kula, wato shi gwamnan Zamfara dama ya yi manya-manyan kurakurai a zaman shi gwamna. In ka kula a wancan zaɓen ai ko kashi 25 na kuri'un Zamfara bai samu ba, amma da yake Allah ya kaddara shi zai zama gwamna, sai aka wato sai kotu ta hukunta cewa APC bata matse da ɗan takara ba kwata-kwata. Kuma ta hukunta cewa duka ƙuri'ar da aka jefa wa APC sun zama rejected. Saboda haka Allah ya ɗauka ya bashi, ba wato ba wani aikin da ba na rana, tunda a irin wannan jihohin ka shiga zaɓe kai ma ka san ba za ka ci ba.
Sosai.
Misali yanzu PDP Kano ai tun kan a yi zaɓe su ma sun can ba za su ci ba. Sai dai mutum ya yaudara kanshi. To irin wannan ce sai Allah ya bashi. To amma kaga da ya tashi sai ya bar jam'iyyar. Kaga barin jam'iyya ba laifi in kana da dalilin ka na ka bar jam'iyya. To amma mataimakin shi sai ya zauna a jam'iyyar PDP. To amma kaga gwamnan nan sai da ya yi kucin kucin dan mataimakin shi ya zauna a jam'iyyar da aka zaɓe su, sai da ya cire mataimakin. Kuma in ka duba a Zamfara babu constitutionally, wato kundin tsarin mulki ya yi bayani dalla-dalla akan laifukan da ake iya cire mataimakin gwamna da su, kuma bai aikata wannan laifukan ba. Amma saboda siyasa, saboda 'yan majalisu suna aljihun gwamna, aka zo ban ma taɓa ganin ni wato cire mataimakin gwamna da aka yi cikin gaugawa irin wannan batun da dama da salle.
Wato gaggawa ta isa gaskiya wannan lokacin kan gaskiya.
Yawwa, to a lokacin ai na yi rubutu ina cewa Allah ya ga dama zai yi ikon shi a Zamfara, ya nuna cewa shi ne yake ba da mulki. To mutanen Zamfara na ga sun yi ta yawo da wannan rubutun, nima da na gani sai na yi sharing din shi da na ga wasu suna yawo da shi. Abin nan a ranar da aka cire mataimakin gwamnan sai na yi wannan bayanin da na yi cewa tare fa suka tsaya a waccan jam'iyya. Allah ya ba su, shi ɗaya ya fita, ɗaya ya zauna, amma aka zo babu laifin da ya dace a cire shi aka cire shi. Sai nake cewa gwamna ya manta cewa Allah ne yake ba da mulki, in kuma Allah ya so zai iya nuna ikon shi akan zai iya nuna ikon shi a Zamfara. Na ce in ba yanzu ba, a lokaci na gaba. To mutane sun yi ta yawo da wannan. Kuma wato in ka kula, farkon shigowar gwamnan Zamfara ya yi ƙoƙari sosai wajen ƙoƙarin magance matsalar 'yan daba ɗin nan. Wato ana cikin tafiya ne, za ka iya cewa santsi ya ɗauke shi, wata ran ana cewa giyar mulki.
Naji.
Sai ya yi ta abubuwa har ma ya zama wai kai ne gwamna ko wai amma kirarin ka wai dodo.
Ƙwarai kam.
Wai dodo, kai kirarin ka dodo, don girman Allah wani irin kirari ne wannan? Aka dinga nuna isa, aka
dinga Wani kuma za ga magoya baya ne suke saka wa mutum.
Haka, to kuma kai kuma sai ka ɗauka ka yafa ba, ka yafa ba. To abin nan sai ya zama akwai waɗanda na sani magoya bayan gwamnan ne a da, kuma wanda ina kyautata musu zato ba wai don san ransu ko son wani abin duniya ya sa suke ba, sai suka zo ba wai kawai sun juya masa baya ba, su ne suke Wato kamar mobilizing mutane, suna wato ƙoƙarin zaburar da mutane cewa a koma gida a je a yi zaɓe.
Haka.
Kaga daga ƙarshe aka zo aka kada shi kamar yadda ka ce. Sai ya zo, ka san a interview kuma kun yi labarin, ai ba wai kawai cewa ya ma sojoji ne suka kada shi ba, ya ce wai dama ya gaji da mulkin bashi.
Ya faɗa haka tabbas.
To me yasa ya tsaya takarar? Da sai ka kar ka tsaya takarar mana, tunda ka gaji da mulkin. Allah ya sauke.
Amin, amin.
Kano kuma, edita, na san babban abin da ya ja hankali shine wato kamar ƙoƙarin da jam'iyya mai mulki ta yi cewa a inconclusive.
Haka.
Wanda dama ka yi maganar a baya, kuma su a lissafin su kaga akwai ƙuri'un da suke da yawan waɗanda aka kashe wanda sun kai a inconclusive. Kai yaya kaga abin?
To, wato abin nan a daman zaɓen gaskiya mu abin nan a bisa labaran da nake samu ta majiya mai aminci. Wato daman ba su shiga zaɓen don su je su ci ba, don su lalata shi suka shiga a ƙirƙiri inconclusive.
Na'am.
Eh, ba a shiga saboda in ka kalla duk wani alƙalma da ake yi na kafin zaɓe ya nuna cewa jam'iyyar APC ba ta iya cin Kano ba.
Na ji, na'am.
Shugaban ƙasa da zaɓen gwamna ba ta yadda za a yi ta ci. Duk wanda yake da hankalin siyasa ya san wannan zancen. Ba ƙarya ba ne.
Na'am.
Aka da suka ga ba yanda za a yi su ci, in ka kula kamfen ma ai denawa suka yi.
Na ji,
na'am. Hukumomin da suka je kamfen za ga ba su fi 16 ba.
Na ji, oke.
Eh, cikin 44. Su kuma waɗancan sun je gaba ɗaya 44. Siyasa sai ka je ka samu jama'a, ka baza hajarka, ka fito ka abin nan. Kai ba su ma yi kamfen na Kano munan su ƙwaryar Kanowa ba a je mata ba. To lissafin su shine su ɓata zaɓen gaba ɗaya a sahun farko. In ka kula da safiyar ranar da aka fara zaɓe, fashe-fashen akwatuna aka riƙa yi kusan ko'ina a Kano.
Na ji. Daga baya kuma aka zo aka ba da labarin taliya.
Da sai suka fara vote buying. Su da suka fara siyan ƙuri'u ana ba da atamfa da waye da waye, sai suka samu false hope, wato irin tunanin cewa ah, ashe mu muke ci, mu za mu ci ashe. To sai suka ƙyale zaɓen ya gudana. Zuwa rana ƙarfe 3 suna ta tunanin cewa ai sun zo sun gama da zaɓe. Su kuma a lokacin masu zaɓen na gaske da suka ga an daina rigima, an daina faffasa akwatuna, an daina, an tsaya da dabancin da aka fara da safe, sai suka dawo suka ta zaɓe aka.
Kuma a lokacin sai na ga ana sa a social media cewa taliya ta ƙare, atamfa ta ƙare.
Eh, to kaji abin sai aka yi abin akwai abin ake cewa sun yi abin ya sha musu kai. Abin da in ka kula akwai wurare da yawa da gaske aka ɓata zaɓen. Ya kamata hukumar zaɓe ta ƙasa a sabuwar wato dokar zaɓe da za a yi ta kakar zaɓe ta 2027, ya kamata ta ce shi kanshi overvoting da yake sakawa idan an yi shi dole sai wato a zaɓe ya wuce ƙa'ida. Overvoting ya kamata a ce ba wai an soke zaɓen ba ne gaba ɗaya na wajen, ka gane? Kamata a ce a irga ƙuri'un da suka yi sama suka wuce adadin na akwatin. Misali, idan mutum 500 ne suka yi rijista a akwatin, sai aka samu ƙuri'u 510 a sama, kaga an yi overvoting a ƙa'ida wannan akwatin.
Ba rajista ba, accreditation ne ai yanzu idan
aka karɓi PVC to.
Aka tantance.
Misali mutum 500 suka karɓi PVC, kaga it is assumed su ne rijistan. Kamata ya a ce jam'iyyun da suke da ƙuri'a sai a lissafa a ga wacce jam'iyya ce ta fi yawan ƙuri'a a akwatin, wacce ce ta biyunta. Ka gane? A wannan akwatin. Wacce ce ta ukunta. Ka fahimta? Sai a ɗauki waɗannan guda ukun. Ka fahimta? Sai a riƙa kowa ɗauke masa ɗaiɗai. Idan ta zo ta dawo daidai kan akwatin, ka fahimta, ya zama daidai da mutanen da suka yi rijista, Ka gane? Sai a yadda wannan akwatin, kowa ya asara, maybe kowa ya asara ƙuri'u ƙuri'u har sai an zo kan 500 ɗin nan. Ka fahimta? To za ka ga maybe wani uku ya rasa. Za ka kai misali, in kowace jam'iyya aka ɗebe mata ƙuri'a huɗu daga cikin ƙuri'unta da ta ci a wannan akwatin, za ka tashi da guda nawa a wannan akwatin? Kaga an cire 12, huɗu sau uku ƙuri'a 12, kaga an samu 498. Akwati ta cika. Kaga ba sai an dawo an ce wannan akwatin overvoting ba ne, ba za a lissafa da ita ba. Kuma INEC, ita hukumar zaɓe, ta ƙirƙiri dokar cewa idan aka yi rigima aka fasa akwati, ba za a yi, wato ba za a sake zaɓe a wajen ba, domin ta maganin inconclusive da aka sha fama da shi a wancan zaɓen.
Amma ai bata kirkiri wani sabon doka cewa ba za a, in aka yi rigima ba za a sake zaɓe ba. Shi wannan, in muka fara da wannan shawarar da ka bayar, ina ga tana da ma'ana. Kawai dai ina ga wajen cirewa ne, in aka tashi, wato kamata ya abin da ake kira pro rata da Turanci, proportionate cirewa. Maimakon a ce an cirewa kowace hurhudu, misali, sai a ce wato za a duba nawa ne a yawwa a ringizan da aka samu, kila kashi 20 ne bisa ɗari. Maimakon 500 ya zama misali 500 da 600. Kaga in ya zama 600 misali, kaga za ka ce akwai ƙarin kashi 20 bisa ɗari. To sai a ce kowace jam'iyya za a cire mata kuri'a kashi 20.
Haka.
To kagan aka cire wannan, zai zama kenan mai yawa za su rasa mafi yawa, wanda suka biyo su za su rasa daidai abin da. To kagan aka yi haka, kila aka dawo.
Na yadda da kai, wannan wallahi shine mafita. Saboda in dai zaka bar jam'iyya mai mulki ta ana inconclusive a zaɓe, to za a riƙa cutar mutane, ana zaluntar mutane. Ko wannan na 'yan
Wannan za a edita ni ina ga to inda ya kamata a yi shi ba a gurin ƙirga zaɓe ba, a collation center za a yi. In aka gama a gurin zaɓe, presiding officer a akwati kawai ya faɗa cewa ko jam'iyya kaza kaza ta samu, kaza kaza ta samu, guda kaza sun ƙaru. In aka zo collation center, sai a zo a yi calculation nan, tunda yanzu Allah ya sa collation center nan shi ma a fili komai yake.
Haka.
To kaga wannan, to amma kaga maganar wato in aka tada rigima, ai har yanzu ba su fidda shi a cikin kundin zaɓe na Electoral Act ba. Har yanzu a 2022, ai Electoral Act 2022 ya tanaji cewa idan wani abu na rigima ko na wato me ake kiran natural disaster, kamar wato Yawwa, ko gobara ko dai wani abu da daro in ya hana zaɓe, to za wato sai an sake zaɓe a wannan gurin.
gobara.
Kawai ina ga a Kano abin da hukumar zaɓe ta lura da shi, mai yiwuwa ta lura da wanda take zargin su suka tada rigiman ne. Saboda haka misali kaga a Doguwa ta yi declaring zaɓen inconclusive, tunda shi ɗan takarar shi ne aka zargi, ita kuma hukumar zaɓe ta yarda da magana, tunda jami'anta sun mata rahoto shi ne ya je da bindiga, har aka ce ya sa wannan wanda ya ayyana zaɓen ya ayyana cewa shi ya ci. Kaga kenan shi ya tada rigima, sai aka ayyana zaɓen inconclusive. To amma a Kano gaba ɗaya kila suna zargi ne, saboda in ba haka ba, in ka kula da ƙuri'un gaba ɗaya, in ka haɗa su, ai zaɓen ya kai inconclusive ɗin. In ka haɗa overvoting da ƙuri'un da aka kashe saboda rigingimu.
Haka.
To wato edita, wani abu da a doka yake kamar mu wato wani sanannen abu ne a doka shine doka ba ta barin mutum ya amfana da laifin shi. Wato law, wato trite principle of law ne cewa you cannot benefit from your own wrong. Kai ka je kai abu dan ka samu wani amfani. Kaga yanzu ai maganar da ake shine waɗansu ne suka je suka lalata ƙuri'ar dan ai inconclusive sai abin da suke so.
Haka.
To a doka ba za ka iya amfani da wannan abin da kai ka kirkira dan ka amfana da shi ba. To amma a Electoral Act ba su yi wannan provision din ba. Kuma babban matsalar da za ka fuskanta in kai wannan, in dai a gurin INEC ne, ta yaya ita INEC za ta gane waye ta da rigima, in dai ba abu ne da ya fito fili a irin na su Doguwan nan ba? Kaga sai dai an je kotu kuma ina ganin
Wato abin da ma na lura, ba ta yadda za a yi su jam'iyyar da suka yi nasara su ce an yi violence ma a, ka gane abin nan, they will try to defend cewa ba a yi ba, because in ka zo ka yadda da su cewa an yi, Ka gane? To kenan violence kuma yana daga cikin abin da yake sa a rushe zaɓe, ko ba haka ba?
To ai baka yadda an yi violence ba kuma, to me dalilin rusa waɗannan akwatunan da aka rusa?
To ai ba kai ka rusa ba.
Eh, INEC, to ita INEC ita ma an yi ƙararta. So matsalar kanka za ta dawo, saboda zai zama kenan an kashe waɗannan ƙuri'un ba bisa ka'ida ba.
Haka. Ah, to yanzu Bulama, wato in ka duba ka gani a zaɓen 2019 fa, babban baturen zaɓe na jihar Kano, Riskuwa, a ofishin shi ya je yana sassokewa ma da kansa bayan an gama collation, an yi komai. Wannan zaɓen a ranar ya kamata a faɗi waye ci wannan zaɓen, babu wani inconclusive. Shi ne ya riƙa soke-soke a ofis ɗin shi, shi kaɗai ya soke har sai ƙuri'un da da sun fi 100,000 bambancin fa tsakanin Ganduje da Abba a 2019. Haka ya riƙa soke su, ya riƙa soke su, ya riƙa soke su, sai da ya da su 20,000 da wani abu.
Kuma ka san ni a yadda na yadda cewa akwai matsala Kano.
Kuma da aka je duk waɗannan duka, wato hujjojin da wato kai dai harkar kotu da Allah ya kiyaye. Shi za ka ce abu
ne. To ka abin nan inda ka yadda akwai matsala Kano na farko, kaga ai da aka zo inconclusive, dukanmu da yake takaitaccen guri ne, 'yan Channels sun je, 'yan BBC Hausa sun je, 'yan Freedom Radio sun je, muna ji live suke maganar ga yadda ake ta da hankali, ga 'yan daba sun zo guri kaza, daga ƙarshe ma aka hana su ɗaukan zaɓen.
Kwarai kam.
Sannan EU observers su ma suka, wato kaman wannan masu sa ido na Turawan Yamma, suka fito da rahoto cewa a Kano an yi abubuwa marasa kyau waɗanda suka lalata zaɓen inconclusive. To kuma maganar Riskuwa da kake, inda na yadda cewa akwai matsala, sai da na ji Professor Attahiru Jega yana magana akan cewa ai ga abin da ya faru a Kano, wasu aka sa suka sa san rai, shi yasa suka yi abin da suka yi.
Kwarai kam.
To kaga kuma mutum ne wanda mun san yana da darajar da ba zai zo kawai wai dan a Kano ya ɗau ɓangare akan abu kaza ba, tunda mun san ƙoƙarin da yayi. Kuma wato mu da muka san Jega tun kafin ya zama INEC chairman a 2011 da aka samu matsala a zaɓe, da yawa sun zazzage shi har aka yi su waƙan nan da waye waye. Duk wanda ya magana zan ce masa in dai Jega da sani ne, na san ɗan adam ne zai iya kuskure, amma ba dai wai dan san rai ba, sai dai ko dan ya yi kuskure a matsayin shi na ɗan adam. Kuma kaga da ya zo ya sake zaɓe 2015, kowa ya ga nagartar da aka yi bayan ya samu dama, wato kamar ya shirya zaɓen yadda ya dace, tunda 2011 ba daɗe da bashi ba kuma aka lokacin zaɓe bai samu daman shiryawa da kyau ba.
Kwarai kam.
Edita, ina ganin to kuma da aka je kotu, ka san abin da ya faru da yake kai ka turo min, da yawa sun turo min takaddun kotun Kano a 2019. Mun sha tattauna a nan. Lauyoyin Abba sun tafka manya-manyan kurakurai da akwai waɗanda su kasa su ma suka rasa.
Wallahi Bulama, ni yanda na ɗauki wani zubin harkar shari'a, abin nan, alƙalai a Najeriya in suna son yin wani abu, za a ƙirƙiri dalilin da ba dalili ba ne ba ma a ɗora masa a ce ya zama dalili.
Kawai dai ya zama misali alƙalai, mu ɗauka cewa alƙali yana da ɓangaren shi, kai kuma sai ka je kai abin da zai iya amfani da shi.
Ai wato wallahi Bulama, alƙalan Najeriya, wato yanda ka san ramin kurege haka suka ɗauki shari'a. Duk inda suna so su fita, hanyar ta mai ɓullewa ce mara ɓullewa, sai sun ƙirƙiri wani abu. Ai tun da muka kawo issues ɗin yanda tsarin shari'ar mu yake na harkar abin nan, ba substantive abin nan justice ake lura da shi ba, wato abin menene gundarin ainihin laifin. Yawanci sai ka ga technical abubuwa, wato wani
Ai ma gundarin zaka bi, misali editor, misali in ma gundarin zaka bi, kaga a Kano ai kwata-kwata ba a attacking inconclusive ba. Kwata-kwata lauyoyin Abba ba su yi maganar cewa ga matsalolin da aka samu a inconclusive, a rushe inconclusive.
Abin da kaga wannan maganar, ai maganar da suke yi tun wannan ranar farkon suka ci zaɓe, in aka ɗauko ƙuri'unsu, ka fahimta, aka lissafa tun wannan ranar sun riga sun ci zaɓe.
Eh, to ai haka ne, haka argument ɗinsu na farko. Abinda ba a yi a law shine ba ka saka duka kwanka a kwando ɗaya. Shi yasa ai yanzu mutanen misali Atiku, ai alternative prayers suka yi, sun nemi cewa ba su zaɓa.
Wallahi Bulama, ni na ji daga wallahi sahihiyar majiya, Bulama, wannan shari'ar ta Kano Supreme Court ta yi tana shirin za ta ba da cewa Abba ya ci zaɓe. An gama komai, wasu suka shiga suka fita a wannan daren. Har yanzu shari'ar babu ita, ba wanda zai ce maka ya ga gundarin hukuncin da kotun koli ta akan wannan shari'ar. Da biro aka rubuta, da biro ba ana gobe, saboda a daren aka canja ta. Da biro aka rubuta aka bayar. Ko bayan haka, wanda ya karanta shari'ar baya cikin mutum bakwai ne ko biyar da suka zauna a kan Da suka zauna suka yi shari'ar.
Wanda suka zauna.
Duka tafiya suka yi, kowa kunya zama ma yake.
Gaskiya da yake ban bibiyi wannan ɓangaren na shari'a ba.
Ai na ji waɗannan, wato wajen manyan mutane sosai, kuma nasu akwai mutanen da na san su, sun san ni, sun ba mu labarin dukkan me ya faru, abubuwan da aka yi ta bayan fage wanda jama'a ba kowa ne zai san me aka yi ba, amma tabbas wannan daren.
Amma kuma ni dai na gaya ma edita, ni dai da na karanta judgment din, akwai kurakurai sosai a ɓangaren lauyoyin Abba, kuma akwai matsaloli manya-manya a ɓangaren shaidun da aka kai. Misali, shaidan nan na gama, kaga ai clearly ya zo ya contradicting kanshi wanda aka ce.
Ai kula, ina ga wannan tsohon zance ne, ina ga mun
Eh, kaga to maganar wannan maganar, ka san wato kamar
Mu shiga wata jihar, ina ga ko.
Haka kawai dai ina magana, muka dawo maganar Kano, to kaga in ma dabarar wanda suka yi ta da rigimar nan shine a yi inconclusive, a yi a sake zaɓe a waɗansu gurare. To yanzu mai yiwuwa abin da zai faru, in ma an tabbatar a gaban kotu cewa inconclusive ne a sake zaɓe, to a ƙarƙashin gwamna Abba za a yi zaɓen. Kaga kenan daman wancan magudin da aka yi na 2019 ba za a same shi a wannan karan ba.
To ga wata farfaganda da ake, sai a ce wai an cusa wai ƙuri'a 100,000. Yaushe aka cusa? Wa ya cusa?
Ƙuri'a 500,000 na, amma kuma edita, in mai hankali ya ji waɗannan audios, ni ma na ji audiyon ai da ake cewa wai an ba wane ne ƙuri'a, ya mefele ne ya ba da ƙuri'a aka kai. Ai duk mai hankali ya ji wannan ya san maganar banza ce. To amma ka san mutane in suna neman inda za su makale. Kawai dai ni abin da wato zai bani dariya shi ne in ma an kotu ta tabbatar da cewa inconclusive ya kamata a yi, to lokacin Abba ne yake gwamna za a yi inconclusive din, tunda ba za a gama shari'ar nan ba sai an yi rantsuwa. Kuma ka san a ka'idar harkar zaɓe, idan aka kotu ta ayyana cewa misali wane ne ya ci ba wane ba, to kuma wanan da shi bai ba shi ya ci ba sauka zai yi ba har sai an zaɓi wani an rantsar. Saboda haka yana gwamnan za a yi. To kuma sai wannan kai wasa zai iya yin sama da shekara 8 yana gwamna kuma.
Haka.
Eh, tunda kaga misali ya shekara 2 sai aka gama zaɓe, sai aka ce ai zaɓen baya inconclusive ne, a sake, sai aka sake kuma ya sake ci, to kaga tenuwa za ta fara.
Lalle kuwa ladan shi ƙarin gaba ta kai shi, amma ba zan so zaɓen Kano ya zama off season ba, wato ya zama ba akan
wato ba akan irin yadda ake na saura ba.
Lokacin akan kakar zaɓe za a yi shi ba.
Eh, kuma kaga har aka
yi, saboda wata ƙofa ce kake ƙirƙira da zaka bawa wanda yake gani yana da matakan iko da zai zo ya danne mai ƙarfi ko da jama'a suna son shi a zo a
Duk da yake kuma ƙofa ce ita da za ta zama ita ma kuma fara wadda za ta ba wa 'yan jaridu da 'yan sanda dama duka a kai su Kano su yi aiki yadda ya dace, ba kamar na gama garin zaɓe ba ne.
To haka ne, amma
Double edged sword ne. Na fahimci matsalolin da kake magana kuma zai iya to, amma to in kuma ya zo aka yi, in dai aka misali, ai duk ba musamman me zai faru a kotun ba. Kila ma kotu ta ce ai ba wani inconclusive, kila kuma ta ce da inconclusive. In wannan ya faru, to kar kai mamaki Abba ya zama gwamna na farko da zai shekara 8 ko 9, a 9 ko 10 a Kano, in da rai da lafiya, tunda duka maganar da ake sai in shi din da mu din da kowa yana da rai da lafiya ba tukun ake maganar nan. Allah ya samu dace. Edita, kamata ya mu gangara jihar Adamawa.
Na'am. Malam abin nan ba, Hudu Ari.
Eh, Malam Hudu.
Malam Hudu Ari dai yayi batan dabo, kaga yanzu ba a san inda Malam Hudu Ari yake ba.
Amma na gan shi a jarida kuma yana magana.
A haba, yaushe?
A na gan shi a jarida a Daily Trust ɗazu yana magana cewa wai shi abin da ya bisa ka'ida ne.
Ikon Allah, anya?
Na ƙwarai da gaske.
Ikon Allah.
Ina ga ko a waya suka same shi, tunda ai za a iya samun mutum a waya, ake samun 'yan Boko Haram ma da 'yan bandits a yi hira da su, kila shi ma irin wannan hanyar. Amma an ka duba a Daily Trust, ina ga ma ba ma labarin bai ma yi ƙasa, yana da cewa shi abin da ya yi shi ne bisa ka'ida.
A'a. To amma har yanzu ba wato hukumar abin nan, ko in ce abin nan, a 'yan sanda ba su ayyana cewa ana neman shi ruwa a jallo ba.
Ba a yi declaring ɗin shi wanted ba.
Yawwa, ba a declaring shi wanted ba har yanzu gaskiya. Kuma wato abin da ya yi wato laifi ne. Kuma da a ce muna da doka, abin nan, a bai kamata a ce an kai ga haka ba. Ya san dai ba shi ne ke da hukuncin ya ayyana wa ya ci zaɓe ba. Kaman ayyana wanda ya kaman ni ne na zo na ayyana.
Ga labarin nan ba kila ba aka iya gani ba, ya ce "I acted within the ambit of law, suspended Adamawa REC."
Amma dai wannan boldness ɗin shi yana da yawa.
Gaskiya ne, wato editor, da kake maganar laifi ya aikata, ni idan a theory na ne ma, laifin da ya aikata yana ɗaya daga cikin wanda suka fi kowa girma a laifukan ƙasa, shine treason. Treason kaga wato shi hukuncin kisa ne ma a kan shi. Kuma abin da ya sa nake ganin cewa ya aikata treason, kundin tsarin mulki ne ya tanaji cewa haramun ne wani ya mulki Najeriya ba ta hanyar da kundin tsarin mulki ya tsara ba. Sannan dokokinmu na penal code da criminal code, sashi na 37 na criminal code ɗin suka tanaji cewa duk wanda ya ɗau wani mataki da zai kawo tasgaro ga mulkin dimokuraɗiyya, ko kuma ya sa wani ya yi mulki, ko kuma shi ya yi wani mulki wanda ba na bisa ka'ida na kundin tsarin mulki ba, wannan mutumin ya aikata laifin da ake kira treason. Kuma a fili kaga ai shi ku ya so ya yi wa dimokuraɗiyya tsakar rana. Tunda ai abin nashi za a ga ko a comedy ko a fim, yan abin nan ko yan wasan Hausa ai ba za su yi irin wannan comedy ba.
Kuma aka zo an ce ni akwai yadda nake dan ji daga majiya haka, ana ce min wato wannan sanatan Elisha Abbo shi ya fita da shi, saboda jirgin da ya ɗauke shi jirgin Datti Baba Ahmed ne. Shi ya ɗauki Elisha. To ina ga wata shi kuma Elishan shi ya nemi alfarmar watakil jirgin shi, watakil Dattin bai san ma me za a yi da abin nan ɗin, watakil suna da wata alaƙa ko ta kasuwanci ko wani abu.
Naji.
To sai shi kuma Sanata Abo ɗin shi ne ya fita da Arin daga Adamawa. Saboda akwai wani hoton shi ma da zaka gani a kamar ta baya ne haka, ya tunkari hanyar shiga jirgin.
Naji, okay.
To wannan jirgin ne da ya ɗauke su ya kawo su Abuja. Daga nan dai ba a san ina shi Ari yake ba, amma dai ya kamata a ce 'yan sanda
Zuwa kuma kaga ai sai daga baya na gani ashe bayan ya ayyana kuma ita gwamnati da ya ayyana ta fito har ta yi ma ta yi jawabin karɓa. Abin sai ya zama kamar wasan kwaikwayo. Edita, akwai bidiyon da na yi ta gani na wanda aka ce kamar shine ko tsohon vice chancellor ne ko vice chancellor ne yanzu na Adamawa. Wai Adamawa, na Sokoto, wanda a Adamawan ne shi ma, wato mutum ne za a ga babban mutum ne, amma ba riga ba wando, daga shi sai ɗan ƙaramin gajeren wando ne ko.
Wallahi abun bai daɗi ba, wato ba su ina ga suna neman shi wannan Hudu, kaga ko wannan abun da Hudu Ari ya jama shi wannan mutum mai mutunci. Shi wato Farfesa wane ne sunan shi ɗin da Allah na riƙe sunan lokacin zaɓe. Na san masu kallo da sauraro wata za ga a cikin wajen comment ya tuna mana, bari na duba wajen comment, wataƙila yanzu haka wani zaka ga ya tuna mana sunan. To shi wannan farfesan kaga yawanci tura suke in za a yi zaɓe, yawanci za ga kowace jiha akan tura mata cikin kwamishinoni. Farfesa AA Zuru, wani ya sa AA Zuru, amma akwai cikakken sunan shi, na san wani zai saka.
Eh, AA Zurun ma ai ya isa, tunda ba abu ba ne ma mai daɗi.
So kaga abin nan garin neman shi Ari kuma kaga kowanne yana ɗan farin gemu.
Ka gani? Kuma kaga da baki ne, ga kuma ana cikin hargitsi dama da hayaniya.
Madalla. Yanzu in ka ce min, yanzu in ka ɗauko ka ni, yanzu in ka nuna mun ko REC na Kano, ba zan iya gane kamar sa ba.
Dama ai ba a fiye wani sanin su ba, tunda daga lokacin zaɓe sai lokacin zaɓe.
To sai aka zata shi wannan shine abin nan Arin. Kawai sai aka far masa.
Aka far masa,
Wallahi aka far masa. Kaga wannan akwai sakaci daga 'yan sanda da ba su ba shi kariya ba. Amma sai suka je suka ba wa shi kuma Ari kariya. Ka gane, kaga shi ya saka babban sufetin 'yan sanda na ƙasa ya yi maza ya canja shi, shi wannan kwamishinan ya kirawo shi, ya mai kiranye. Kuma an ce an mai query ma, inda muke ɗan ji kan wannan abin da ya, saboda in ka kula za ga kaman da shi ma a cikin abin nan wato
Kuɗin da Ari ya so ya yi?
Za kaman da shi ma za ga yana ƙoƙarin ya kare shi Hudu Ari.
Edita, kar a ce mun yi san rai, an ce ba Hudu Arin nan lauya ne.
Lauya ne, naku ne. Wallahi naku ne.
A na su Muhammad Adahama ne da su Professor Balaraba Haruna, wannan nasu ne.
Naku ne wallahi. Ba ɗan jarida ba ne.
Amma ai Professor Balaraba Haruna Professor Law ne. Ina ga lauya ne amma ɗan Zaria, na abin nan, ɗalibin mutanen Zaria. Shi mutumin ina ne? Mutumin Bauchi ne aka ce ko?
Mutumin Bauchi ne ko?
Eh, kaga ai bai wakilci mutanen Bauchi.
Zaka ji Dr. Idris Dutsen Tanshi ya yi bayani akan shi ai.
To kaga ai bai wakilci mutanen Bauchi yadda suke ba, saboda mutanen Bauchi a sanin su mutanen kirki, mutanen kirki aka yi musu, mutane masu san addini da tarbiyya. Za a ga kusan kowace ƙungiyar addini a Najeriya ai tana da ƙarfi sosai a Bauchi saboda san addini na mutanen Bauchi.
Haka.
Kuma a tarihi ma ai zaka ga abin nan, Yakubun Bauchi ai shi kaɗai ne ɗalibin Sheikh Usman Dan Fodiyo da ya je aka yi abin nan yaƙi da shi, gwagwarmaya da shi, ya karɓo tutar, ya dawo kuma garinsu ya kafa abin nan ya kafa. To kaga wato bai wakilci mutanen Bauchi yadda ya dace ba.
Gaskiya kam, ai wato sai da ɗan bincika nake cewa wai waye ya kai shi ya nominating shi. A yanda nake ji a wajen wasu
A matsayin REC ɗin?
Eh, ai ka san sai an nominating ka. Kaga wani abu ne wato da shi ma ya
kamata. REC na ɗauka ai, edita, REC ba ma'aikatan hukumar zaɓe ne ake ta promotion har mutum ya zama.
Na shugaban ƙasa ne aiki ke appointment ne na shugaban ƙasa. Shi zai
Resident Electoral, State Electoral Commissioners?
Da state da national da shi INEC chairman ɗin, duka shugaban ƙasa ne yake yi. EOs ne da administrative secretaries da wasu ma'aikata su ne yawanci waɗanda ma'aikatan hukumar zaɓe ne na dindindin. Amma su waɗanda
Shi to.
Kowace jiha, ka gane, cikin jihohin Najeriya 36 tana ba da abin nan a mutum a matsayin wanda zai je wakilci jihar, ka gane, ya zama kwamishinan zaɓe ko baturen zaɓe a wata jihar. Duk kowane ɗan jiha yawancin da suke posting ɗin, idan daga arewa maso yamma ka zo, wato northwest, za ka ga ba za a maka posting ɗin da ya wuce Kano, Kaduna, Jigawa, Zamfara, Kaduna, Katsina ba. Sokoto, so, Kebbi. So yawanci cikin wannan jihohin da suke wannan arewa maso yamman nan za a tura ka. Idan daga wato kudu maso kudu ka kake, nan ma za ka ga ba za a ɗauke ka ka wuce Rivers, Port Harcourt, Bayelsa, Cross River, irin wannan jihohin da ke wannan wajen ba, Delta. To haka haka suke tsarin. Sannan ko bayan su akwai national commissioners, wanda su kuma za ka gani yawanci ba kowane jiha ina ga ake samu ba, kaman wato cikin geopolitical zones ɗin ne ake ɗauka. Ina ga shi kuma wannan za ga wani yana wakiltar arewa maso arewa, arewa maso yamma kai, wani arewa maso gabas, wani kudu maso yamma, duk haka.
Geopolitical zones ɗin nan dai guda shida, eh.
Madalla, haka za ka gani. To idan shugaban ƙasa ya ce aka tura, 'yan siyasa ne ke bayarwa gaskiya. Idan suka bayar, sai a tura shugaban ƙasa.
To shi waye nominating ne shi?
Bari na kai ga wannan. Shugaban ƙasa sai tura majalisar dattawa. Ka gane, majalisar dattawa sai ta bincike akan mutum. Ka gani bai shafi siyasa ba, ya cika ƙa'idoji, ya yi kaza kaza, yana da integrity da ya kamata ya zama baturen zaɓe a jiha. Idan suka gama bincike sai su wanke shi. Suna wanke shi, ya zama baturen zaɓe. Ita INEC sai dai ta yi posting, posting ne haƙƙinta.
Eh, na gane.
Amma aka wanke shi, ba za ta iya korar shi ba.
Ita take kai mutane guri-guri na.
Madalla, shi ya saka aka samu tsaiko. Za ga hukumar zaɓe ta ƙasa cewa ta kar ya je, ka fahimta, ga takarda, ka gane, ba ta ce ta kore shi ba ko ta suspending shi ko wani abin nan, duka ba huruminta ba ne. Amma
Daga baya ne kenan, dan na ga an yi suspending ne shi, daga baya ne aka yi wannan kenan.
Daga baya ne, shugaban ƙasa ne ya yi wannan.
Na ji, okay.
Tunda shi ne ya ɗora shi dama akan muƙamin.
Na ji.
Eh, amma an ce yadda nake ɗan ji haka, wato zai iya yiwuwa ba haka ba ne.
Tabbatar ba, karka adar edita, karka ba su.
Tunda ban tabbatar ba.
Yawwa.
Amma dai magana da ake, ɗan siyasa ne yawanci gaskiya suke, ya kamata kuma a yi gyara akan wannan abun, Bulama, domin bai kamata a ce 'yan siyasa ne suke ba da baturen zaɓe ba.
To ka
Kamata a ce baturen zaɓe za a buga ne a jaridu da mujallu cewa ana neman mai karatu kaza, ka gane, mai shekaru kaza,
Duk wanda yake so ya nema.
ko mai ƙwarewa ta aiki kaza. Ka gane, duk wanda yake so sai ya zo ya nema. Idan ya zo ya nema, sai a yi ta screening, wato a yi ta wato tsefewa, ana tsefewa, ana a duba a ga komai, a jijjiga mutum, a zazzage shi. Ka fahimta? Kuma kamata a kirawo masana da suke iya yin, suke da wato ilimi wajen ɗaukar ma'aikata. Za a ga akwai consultants da za a gani, wani zubin za a ga CBN ɗin za ta ɗauki ma'aikata ko NNPC, za a ga irin wasu accounting firms ne ko wani abin nan wanda su aikin suna da wannan, maybe wani kamfani a gefe da aikin shi ya iya wato zaƙulo ma'aikata da suka dace ba
To ga edita, an wannan za a yi, ina ga tun daga kan shugaban INEC ɗin ma ya kamata a fara.
Tun da kan shi, bai kamata 'yan siyasa ne ke bayarwa ba.
Eh, to kaga kake wannan Maganar, fara da wannan maganar taka ta ƙarshe da kake wannan maganar.
Tun daga kan shugaban INEC.
Sai akwai lokacin da wato na je Congo, sai nake tambayan shugaban ma'aikatanmu na Congo, tunda ina yawan zuwa nan Congo, DRC, Democratic Republic of Congo, da Hausa ake ce mata Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, ko tunda Congo biyu ce. Ko kuma mu ce Congo Kinshasa, tunda akwai Congo Brazzaville. To su ka san su waye suke wato ba da wanda za a naɗa shugaban hukumar zaɓe? Ƙungiyoyin addini ne.
Ikon Allah.
Ƙungiyoyin addini su ne za su taru, ɓangaren Catholics, ɓangaren Protestants, ɓangaren kaza, tunda su wanda ba Kristoci sun fi yawa. Su ne ko su yi ittifaki ko su yi zaɓe, na manta ko guda biyu suke tura ko mutum ɗaya ma suke tura shugaban ƙasa, shi kuma ya sa hannu.
Na ji, ikon Allah kuma.
Kaga kila su a nan za a iya samun sauƙi, ba kamar gurinmu ba, duk da yake su ma an samu matsala a zaɓen su, wani zaɓen su lokacin da ake ganin shugaban yan adawa ne ya ci, amma sai aka ayyana wanda shugaban ƙasa yake goya baya. Amma dai gaskiya wato samun wani tsari na da abin a hannun 'yan siyasa yana da matuƙar muhimmanci. Edita, da muke maganar wato bidiyon nan, sai abin wato bidiyon shi Professor Zuru, sai na tuna maganar da muke ta baya, maganar social media. Kaga mutum ne mai mutunci, da a wannan rashin mutuncin da aka masa ma, in ka gan shi ka san mutum ne mai mutunci, babban mutum.
Wallahi. Wallahi.
Amma saboda wasu ba su da mutunci, komai sai an ɗauka a bidiyo.
Wallahi dai kam.
Komai sai an ɗauka. Kaga a cikin mota yake a lokacin ma, ai an cece shi.
Haka ne.
A cikin mota yake ne ko a wani guri, magana za ga dai har da wani ma'aikaci a kusa da shi, amma dan rashin mutunci, wani da bai san mutuncin kanshi ba ya ɗau bidiyon shi. Daga shi sai wannan ɗan wandan, kuma ya je aka ɗaura a social media. Kuma aka yi ta zaki shi, an ɗauka shi ne hudun.
In ka kula, in mutum ka san mutuncinka, ko shi Hudun bai dace a yi masa wannan ba, bare kuma wanda ba shi da laifin komai.
Haka ne.
Ya kamata mutane mu ji tsoron Allah, mu fahimci ba komai ba ne na social media, ba komai ba ne sai an yi bidiyo, ba komai ba ne sai an yi hoto.
Wallahi haka ne kam. Akwai wani, ina ga ya kamata mu shiga kan issue ɗin Sudan ɗin nan, ko Bulama?
Eh, ya kamata mu shiga. Kawai abin da na so in gintse da wannan tsokacin, kasan na kirawo na ce Hudu ba irin lauyoyin mu ba ne. Kasan wato Professor Balarabe Haruna yana nan, Professor BA Haruna babban malamin mu ne a nan, mukan yi raha da shi a nan BUK.
Naji.
Wato edita, yana ɗaya daga cikin mutane mafi kaɗan, 'yan kaɗan da na sani wanda suke da wankakkiyar zuciya da wato ta wuce yadda kake tunani. Irin wato mutum ne wanda ba shi da riƙo, ba shi da mugunta, mutumin kirki ne na gaske. Farkon zuwan mu ajin shi, ina international law yake koyarwa, to kuma ba wanda ake tsoro irin shi a Faculty of Law. Ban san ko yanzu saboda tsufa abubuwa, shekaru ya canza. Da muka je ajin shi na farko, yana ta tambaya ne, sai ya ce wato ɗalibai yake tambaya, "Me yasa ka zo law? Me yasa ka zo law?" To da ya zo kaina, na ce masa, "To ni tun daga farkon lokaci ina son yi international law. To amma kuma an ce kai mugu ne. Ni kuma na yi alkawari ba wanda muguntar shi za ta sa ni in yin abin da ni nake so. Ya ɗalibi, ai kayi rashin kunya." Professor ya yi dariya, ya ce yake ba Fulatani ne rabi rabi ba abin nan, ba Fulatani ne, ya ce ɗan Borno. Ya yi dariya aka wuce. To kuma AA na samu a course ɗin, amma wato ne wanda yake da ƙoƙarin, wato za a ce ma yana da tsanani, amma tsananin shi na ƙoƙarin mutum ya koya ne.
Haka, Allah sarki, akwai irin
A Kano ya kai mu excursion Lagos. Muka zauna a nan senior officers mess na Nigerian Army ne ko Nigerian Navy lokacin, abin nan, Air Vice Marshal na Shehu, shine abin nan Hassan na Shehu, yana nan a Kano, shine shugaban gurin, ya mutunta mu sosai. Akwai yasa a ajinmu professor, wato kasan sai kun yi tafiya da mutum ne ma zaka gane yaya mutum yake, ya halin shi yake. Mutumin kirki ne yake. Wallahi Allah ya ƙara wa Professor Balaraba Haruna lafiya. Da nake cewa Hudu ɗalibin shi ne, raha nake, da yake za ga shi da Muhammad Adahama, shi ma lauya ne, da waɗansu lauyoyi irin su Abu Huraira. Abu Huraira ɗan ajinmu ne, ina ga yanzu a Abuja yake practice. Sukan yi raha sosai a Facebook. In baka bibiyan su, wato za ka ci dariya irin abubuwan da sai ga wani hoto na ɗan ƙauye, sai a ce wannan professor wane ne lokacin yana kaza, ko a ɗauko na wane na ambaci wato.
Da ka kawo abin nan a maganar malamin ku biyan Haruna, sai na tuna wani labari da aka bani na biya
Haruna. Balaraba Alhaji Haruna sunan shi na.
Allah sarki, yes. So abin nan a sai na tuna labari da aka taɓa bani kan Baba Impossible. Yana malami ne a tsangayar Hausa a BUK. To an ce wai yawanci kowane ɗalibi gudun wato courses ɗin da yake gudanarwa yake, saboda ana ganin kamar yana da tsauri. Kowa gudu yake, kowa gudu yake. Shikenan ya ga an yi registration, ya ga ba ɗalibai, irin duk an guje masa, an ƙi zuwa course ɗin. An je an tare wani abokin aikin shi, shi kuma irin ma ɗaliban sun mai yawa, irin yana ta labari ya zai yi makin wannan, ya zai kaza. Sai ya wayan wasu sai ya je ya yi wajen malami, ce, "Dan Allah da Allah ka ban mun course ɗin nan naka, da Allah ba albarka na ban ma."
An riga an yi rajista. An yi jiki gaba tsada baya.
Ya ce, Na ka ban mun wannan course."
Eh, ai ko haka ne, ka san Professor Balaraba Haruna ma a yan aji, in akwai mutum 100, 200 a aji, to sai ya ga mutum 20 ne ko 18 suka ɗau course ɗin shi, sauran duka sun yi.
To shi da aka yi haka, ya je samu malam, ya ce da Allah, ya ce, "Wallahi malam, kamun komai, wallahi Allah ya ma albarka."
Ka san ɗalibai sukan sa wa malamai ma ai wani ɗan aljanna ne, wani kuma ɗan wuta ne.
An sa timetable, an zo aji lecture, kawai sai aka ga Baba Impossible ya zo, ya ce, "To ba kwa so na, ni ne na je na karɓe course ɗin, na ga ni nan ne."
To ai edita, lokacin da na fara koyarwa a BUK, wato akwai wani abu da nake yi na wato ka ɗauko wani maudu'i da zai sa a yi tattaunawa. To idan na ɗauko wata magana na faɗi ra'ayina, sai wani ɗalibi ya tashi ya ce bai yarda da abin da na faɗa ba. Ya faɗa wasu kasan saboda kuma abubuwa ne, abubuwan da nake ɗaukowa abubuwa ne waɗanda dama akwai zafi a kansu, irin mutane sun zama emotionally attached to abin. Kuma ta yiwu ma fahimtar mu iri ɗaya ne, amma sai in ɗauko irin wannan, sai in ɗauko wato fahimtar waɗansu malamai ko waɗansu legal scholars wanda ba haka bane ba. To za a ga wasu kansu ya ɗau zafi, irin ma sai su ga in akan misali Islamic law ne, sai su ga kai kamar ma ka fita daga musulunci. To in suka tashi suka yi irin wannan zafin kan, ɗalibai su yi ta riƙe baki. In na fito a zo ana ban haƙuri, na ce yo Allah, in ce ai ba ku san abin da ni ne wa malamai na bane, dan ni an mun wani abu a nan kuma za ku zo kuna wani damu. Wani lokacin, edita, sai mu je aji awa 2 za a yi, awa 1 musu muke da malamin.
Kam.
To in shi bai maka wani abu ba, bai cutar da kai ba, kawai kai dan yanzu wani ya ce maka abin da kake a kai ba daidai bane, sai ka cutar da shi.
Ƙwarai kam, gaskiya dai.
To ni ba san ɗalibin da ya tashi ya irin wannan, ni na ma fi son shi. Saboda lawyer an ba shi da confidence ɗin da zai duba wanda ya fi shi ya ce ni ina ganin abin da kai ka fahimta ba daidai bane, to ba zai iya komai a kotu ba kenan. Akwai malaminmu da ya taɓa sukar hijabi muna level 2. Na tashi na dinga kawo mai tanade-tanaden kundin tsarin mulki, na ce kai kana cewa kundin tsarin mulki kake karewa, to kundin tsarin mulkin shi ya ba wa mata dama su sa hijabi, kai kuma ka zo kana sukan hijabin, saboda haka kundin tsarin mulkin kake suka.
La ila.
Na yi zafi sosai ba, ka san zafin kan yan level 2. Muka zo yan ajin mu suka taru suka zo in je in ba shi haƙuri, na ce wallahi ba zan ba shi haƙuri ba, har yau ban taɓa ba shi haƙuri wai akan na soke shi a aji akan hijabi ba.
Yanzu haka ya manta, tun da shi bai ɗauki abun watakila wani abu ba ma.
Ai a gurin ma da muka gama cewa this is Bukarti's argument, which is counter argument to my argument. A wurin ma abin da ya ce kenan. Sai yake cewa duk da yake gaskiya na yi zafi a lokacin, kuma abu ne da ya shafi addini, na ganin in ka ce mata kar su, cewa yake wai in kina so ki zama lauya kar ki zo kina wani rufe kanki. Lauya smart ake so ki zama, kaza kaza. Na ce masa ai ba wai ba burgewa bane wai mace ta zo babu hijabi, babu abin da ta rufe jikinta, ba burgewa bane. Kuma ai in ta rufe kanta da hijabi, na ce ai ba kwakwalwarta ta rufe ba. Bare a ce ba ta gane karatu ba, ta zama smart ba. To kaga, to ni da na irin wannan a level 2, kuma wai dan na zo ina koyar da ɗalibi ko Abba Hikima misali, in nayi magana ya tashi ya ce abu kaza, wai sai a yi ta riƙe baki wai kamar ya mun laifi. Na ce ni a ni bai mun laifin komai ba. A fito ya ban haƙuri, in ce a'a, kar a bani haƙuri. To za ga irin abubuwan da su Professor Balaraba Haruna suka yi mana na accommodating mutum, ai irin wannan ne zai koya maka kai ma wani in ya zo kai accommodating din shi, ba wai dan kawai dan kana malami ka nuna kai kafi iya komai ba.
Ƙwarai, ga wani na classmate ɗinka ne, wani Sala Jaji Katuzu.
Na'am, Sala Jaji Katuzu, abin nan ɗan Gashuwa ne, abokina ne.
Eh, yake cewa wallahi ni ne
aboki bane, wanmu ne.
Okay, ni ne shaida baka bari a mana lecture wata rana, barista.
Lecture akan me? Sale Jaji Katuzu abin nan wanmu ne zan ce, abin nan mutumin Gashuwa ne, mutumin kirki ne na gaske. Abin nan to kaga da yake mun taɓo maganan Professor Balarabe Haruna, na ce bari mu taɓo wannan, kuma kai ma ka taɓo mana Baba Impossible. Mu tafi Sudan, editor.
Na'am.
Tunda kaga wato rikicin nan da ya taso a Sudan, kai kake bibiyar labaran ma fiye da ni. An gama kwashe 'yan Najeriya da suke can ne, musamman ɗalibai?
To yanzu dai wato muna cikin shirin nan. Bai fi minti 5 ba.
Na'am.
Na karɓi saƙo daga cikin ɗaya ɗaliban da ke Sudan a yanzu haka.
Na'am.
Yake cewa har yanzu suna Khartoum. Kuma ba su san lokacin da za su je Egypt ba ko Port Sudan.
Subhanallah.
A yanda yake faɗa yau ɗin nan ya turo min wannan ɗazu da rana, yanzu kuma ya ƙara ce min, ya ce right now four female students attacked by some thugs again.
Subhanallah, wato ɗalibai mata guda huɗu wasu Wasu gari sun kai musu hari.
'yan guda huɗu, eh. Ya ce sun bar, ya ce we left International University of Africa to a place called Azahari and the place is not safe.
Ya ce mun bar wato jami'ar International University ta Afirka.
Eh, jami'ar ƙasa da ƙasa ta Afirka da ke Sudan ɗin da ke nan Khartoum.
Zuwa wata unguwa da ake cewa Azhari. Kuma wajen wato ba yana da ba shi babu ba a zaman lafiya a wajen. Yes, sai yake cewa even before the conflict, but now this situation, they stop the buses at that area. Sai yake cewa to yanzu kuma wai sun tsare wato motocin a wannan wajen. Kana ga mu gwada kiran shi ne mu ji ta bakin shi, mu ji me ke faruwa?
Eh, ya kamata misali za mu same shi ta WhatsApp misali ko.
Bari na gwada lambar shi na ji ko za a iya samun shi.
Eh, to yayi abin nan, edita. To kaga wannan yanayin na Sudan abu ne wanda yake da tada hankali, tunda abin da ya sa su kansu suke kiraye-kiraye, kuma mu ma muka taya su kiraye-kirayen cewa a dawo da su gida, wato bangarori ne na wato ka iya cewa sojoji da kuma wato paramilitary kamar.
Amma alaika salam, ina kamar na same shi. Barka dai, ina gajiya? Lafiya lau, ga muna live a shirin Fashin Baki, kana magana kai tsaye da masu kallo da sauraron mu a faɗin duniya. Da wa nake magana?
Sunana Idris Bello.
Idris Bello. Kai ɗalibi ne a ina? Ka ɗan ƙara magana don murya don abin nan wato mutane saurara.
Kai ma ka ƙure volume ɗin, edita?
Na ƙure. Kace? Hello? Hello? Wato ina ga intanet ɗin ne bai da kyau. Gashi dai ina sake kiran shi ko Allah zai sa.
Edita, ina magana ne na ce abin da ya sa muka yi ta kiraye-kirayen a yi ƙoƙarin dawo da su gida, kuma su ma suka yi ta kiraye-kiraye. Ɓangarori biyu ne mafiya ƙarfi, janarori biyu ne mafiya ƙarfi a ƙasar suka shiga yaƙi da junansu. Akwai abin nan wato su ɗaya ƙungiyar kamar ɓangaren Hemedti suke ce mai, ina jin wato ba sojoji ba ne, sojojin sa.
Assalamu alaikum. Sorry. Hello? Yauwa, kana ji na yanzu?
Ya, ina jin ka.
Yauwa, me ke faruwa yanzu? Kuna ina yanzu da muke magana, kuna ina?
Me kuke ciki ma?
Ya, like tun dai da motocin farko da suka zo wanda suka tafi on 26.
Naji.
So bayan su ba moto, bayan kwana 2 ba motan da ya zo, kuma ba wani information daga C wasu motoci za su iya kwashe mutane.
A yanzu da muke magana da kai kana ina?
Muna akwai wani guri ana ce mai Azhari, daga ɗan wajen ɗan gari.
Naji.
International University su da motocin sun cika, an kwashe kowa. So mun bar International University, muna wani guri Azhar.
To ku yaushe aka ce za a zo a ɗauke ku daga Sudan ɗin?
Wallahi mu dai ga mu nan. Dan motocin tun jiya aka kawo su, mutane sun shiga, yau gashi yau gaba ɗaya a haka muka wuni tun da safe, motoci mutane na ciki, kayan su na ciki, amma ba a tafi ba. Sai da wajen Maghrib ne, wajen around 5:30 I think, muka bar International University muka zo wajen El Raz University din, suna unguwan Azhari, muka da sauran motocin. So a gashi muna ba a motsa ba, motocin ma ko an kashe su.
To ku ba ku je wato ko bodar Egypt ɗin ma ba ku je ba kenan, bakin boda, dan na ga wasu an ɗan tattare su a bakin boda wajen shiga ne. Ku ba kai ma ga wajen zuwa gindin boda ba balle a tare ku a hana ku shiga.
Muna ma cikin garin Khartoum yanzu haka.
To kuma yaya ya?
Mu ba ma mu san me matsayar mu ba.
Ka ɗan kara sosai, edita, da muna jin shi sosai.
Naji.
Port Sudan za su kai mu koko Egypt za su kai mu, ba mu sani ba. Saboda wasu na cewa Port Sudan, wasu kuma na, amma maganan Port Sudan din ma ya dan fi ƙarfi.
Naji.
Edita, na ji yana cewa suna cikin motoci, an kai musu motoci an kwashe su kenan, motocin ne ba su bar Khartoum ba yanzu haka?
Yes, an kawo motoci sun kwashi kowa da kowa, amma motocin still suna cikin Khartoum.
Kun kai ku kimanin ku nawa yanzu?
Gaskiya motocin da suka zo yau suna da yawa, Bari in kamar dai ban dai sani ba, amma an mun 25, 27, 27, 27.
To, motoci 27. To, ya yanayin hare-haren yake yau? An tsagaita ko kuma kuna jin alamar ana barin wuta?
Ai gaskiya immediately da muka bar wancan International University, gurin ba kyau.
Ka dan kara kusa.
Muna ganin hayaki da ke tashi a can area.
Na ji. Hayaki ke tashi, kuna ganin hayaki na tashi a wuraren da ake hare-haren?
Ko right now da kamun farko akwai wani sai dai.
Edita, sai ka ƙara karawa kusa.
Eh, to ai wato ina karawa din, ban san me yasa ba a ji ba.
Da farko dai mun
Kace har yanzu ana harbe-harbe, kuna jin karar wasu abin nan bama-bamai kenan ko karar gurnet yana tashi?
Baya 30 minutes ka ji wani abu ba harbi.
Ka turo mun sako kake ce mun ɗalibai ma an kai wa ɗalibai hari.
Ya, a inda muka tsaya din yanzu ba, a wasu da aka ɗan yi attacking haka mata.
Wasu da aka yi attacking?
Waya da jika, eh.
To, Allah ya kawo mafita wannan lamari.
Amma edita, abin nan ina da ɗan wasu tambayoyi waɗannan.
Akwai tambayoyi da Bulama zai maka.
Motocin da kace sun zo tun da safe kuke ciki da kayan ku, amma motocin ba su tafi ba. An gaya muku dalilin da yasa motocin ba su tafi ba?
Wai an gaya muku dalilin da yasa motocin ba su tafi ba har yanzu?
Ai gaba ɗaya ba sa ba da wani information ne, kawai suna yin yanda suke so, suke warewa, suna yin maganganun su, mu suke tattaunawa.
Yarjejeniyar tsagaita wuta da sojojin suka yi.
Ba za su fito su gaya ma mutane cewar ga abin da aka yi ba.
Yarjejeniyar tsagaita wuta da sojojin suka yi don a fidda ku, yaushe zai kare?
Ai ya ƙare, ƙarawa suka yi.
Eh, kwana ukun da aka ƙara yaushe zai ƙare?
Yau ɗin ma ina jin abu da ya sa muka bar cikin da yake tun da muke ba su taɓa shigowa ba. Amma yanzu haka lokacin da wasu daga cikin
Tunda ai kwana ukun da aka ƙara, ai yau na daren yau zai ƙare, tunda dama kwana 3 ran Juma'a aka ƙara kwana ukun ai ko?
Eh, dama an ce ban fita Khartoum ba yau za su rufe.
Eh, to kuma su matan nan da aka kai wa hari, kamar akwai mummunan ciwo ne, wani hali suke ciki?
A'a, wallahi babu ciwo. Babu ciwo, kawai dai sun dai ansa wasu abu a hannun su, waya haka.
Kwace suka musu. Waɗanda aka kwashe ranar farko sun kai nawa ne ne?
Na farko ne, kuma kowane mota yana da kotun.
Kowace mota tana da mutane nawa?
Wani abu haka.
Hello? Hello?
49 seats. Hello?
Yawwa, kace kowace mota tana ɗaukar mutum nawa?
49 at least.
Okay, 49.
Abu ne dai ban san.
Oh.
Motoci nawa ne kuma ranar farko din?
Motoci nawa ne ranar farkon?
Na ranar farko 13 ne.
13 ne suka tafi.
Yanzu kuma 27, kowanne da mutum 49 kenan. Abin nan, kamar me kiran ku na ƙarshe ga gwamnati, me kiran ku ga gwamnatin tarayya akan halin da kuke ciki?
Garin nan dai abin nasu gaskiya ba a san yaushe zai tsaya ba. Kawai dai mu dai kiran mu shine a fitar da mu daga cikin ƙasar nan, ko da koma gida hankalin shi da iyayen hankalin iyayen shi da kowa kowa ya kwanta.
Allah, to Allah ya kawo mafita.
Allah ya kawo
sa Mahukuntan sun ji wannan kira da kake muwa, kuma in Allah da za mu ci gaba da wato kira ga hukumomi domin su ɗauki mataki su gaggauta wato kawo muku ɗauki a cikin wannan al'amari da wannan waƙiya da kuka samu kanku a ciki.
Gaskiya ba lafiya.
Mun gode, sai mun sake magana.
To, edita, ka san wato ɓangarori muka ce guda biyu ne suke rigima na sojoji.
Haka.
Ɗaya ɓangaren wannan abin nan Rapid Defense Support suke kiran shi.
Kafin mu je ga wannan, shi ɗazu ambasadan an turo min wani audio, ambasada Safiu Olaniyan shine wato ambasadan Najeriya a da ke shi ƙasar Sudan ɗin.
Yana cewa shi ma ba shi da haƙƙin, ba shi alhakin wannan, wato wannan motoci da aka tura da ɗauko mutane ba a haƙƙinsa ba ne, ba huruminsa ba ne. Su ma har yanzu suna ƙasar Khartoum ɗin, kuma yana kira da ɗaliban ba za su taho ba, su kansu ba za su taho ba har sai sun tabbatar an ɗeba kowa tukunna su za su taho.
Ya faɗi wa ke da alhakin motocin? Duk da yake na ji an ce shugaban hukumar ba da gaugawa ta ƙasa NEMA wai shine yake kula da abin, har ma an ce
NEMA ne suke yin abin nan ɗin, suke al'amuran, suke ɗauki gaba da.
Ka san a Port Sudan yawanci in aka je, yawanci wato akwai jiragen ruwa na Saudiya ma da suke kwasan mutane 'yan Saudiyan da wanda ma ba 'yan Saudiyan ba, wanda suke so su fita, suna ɗiban su suna tafiya da su Jidda.
Na ji.
Akwai Turawa ma da 'yan ƙasashe daban-daban da su 'yan Saudiyan suke ɗiba a kai Jidda, su ba su gurin zama na kwana 3, 4, sannan gwamnatocin su zo su kwashe su. Kaga in ma Port Sudan ɗin aka kai su akwai mafita. In kuma ta Misira ne dama, a duk da yake kaga akwai ƙasashen da, edita, jiragen su suka kai, yanzu kamar Birtaniya ai sun kwashe mutanen su wajen 2,000, amma da jiragen wato sojojin sama na Birtaniya da ake cewa Royal Air Force, RAF ake kiransu a nan, da su aka je aka kwaso mutane. Ba za ka ce dole sai Najeriya ta irin na Birtaniya ba, tunda ƙasa ce wadda ta fi mu arziki, kuma mu akwai sojojinmu suna yaƙe-yaƙe, akwai rigingimu. To amma abin da baka mamaki wanda mu ma za mu iya yi a Najeriya shine, kamar yadda na yi bayani a wancan lokacin, tun da aka fara rigiman nan, shi Prime Minister Rishi Sunak shi yake jagorantar kwamitin gaugawa na tattauna matsalar da ake ciki da yadda za a fito da mutanen ƙasar. Yau ne ko jiya mataimakin shi ya jagoranci zaman, kuma duk kwana 2 sai sun zauna. Kaga mu Najeriya da aka zo ranar farko, Abike Dabiri ce fa take fitowa wai tana magana cewa babu hanyar kwaso mutane ne, da an samu hanya. Mecece ita? To ya kamata wato mu ɗauran kuma wato ba ɗan ƙasar da yake darajta ƙasarsa sai ƙasar ta darajta shi. Abin da ya sa Amurka suka fi son kowa son ƙasarsu a duniya, ƙasarsu ce take son su fiye da komai.
Haka ne.
To in ya zama ka shiga cikin matsala, ƙasarka da 'yan siyasanka sun yi watsi da kai, yaya kai in ka zama wani abu za ka so wannan ƙasar?
Wallahi haka ne kan, ba za ka samu kishi ba.
To kaga edita, abin da mutane ba su gane ba, saboda bayan akwai bidiyon da na ina kira cewa a samu a kwashe su, sai na ga wani, ina ga kaman kila ya yi karatu a Sudan ne, ya fito ya yi bidiyo. Na ga bidiyon nashi, sai yake cewa wai 'yan Najeriya da suke Sudan sun yi yawa, ba za a iya kwashe su ba, saboda haka su kiran da suke ɗaliban Najeriya kowa ya zauna a cikin gida.
To su ce me, su mutu?
To ƙididdigar da kuma na ji su ma fadar shugaban ƙasa suna magana ɗalibai, magana mutum 5,500 ake yi. 'Yan Birtaniya mutum 4,000 ne da wani abu a can. Aka ce duk wanda yake so a kwashe shi, ba ma 'yan Birtaniya masu fasfo ba, masu takardar zaman Birtaniya ma an kwashe su. 'Yan Amurka mutum 16,000 ne. To 'yan Najeriya dubu, kuma yana maganan wai 'yan Najeriya Hausawa da suka shekara 100 a Sudan, dama wa ya ce a kwashe waɗannan? Su ma ai ba za su kwashe kansu ba, za su fita ba tun da
Su ma 'yan ƙasa ne wannan ai su.
Yawwa, amma ɗalibi da ba shi da kuma, wai in ana yaƙi ka ce wa mutum ya zauna a cikin gida, a ina zai samu ruwan sha? A ina zai samu abincin da zai ci?
Wallahi.
Shi wannan malamin ina ga ya san Sudan, amma abin da bai lura da shi ba, bai fahimci ni kuma shekara ta 12 abin da nake karanta rikici ne da matsalolin da ake shiga aka shiga rikici.
Haka ne.
Ba abinci, ba ruwa, ba lantarki, ba kaza, to ta ina mutane za su rayu kenan?
Wallahi ko.
To yana cewa akwai 'yar abokin shi da take wani garin, in ba a Sudan ba ne, kuma shi abokin shi ya aminta cewa 'yarsa ta zauna a ƙasar da ake yaƙi, sun yarda cewa yaƙi ba zai je wannan garin ba, tunda shi yaƙi yaɗuwa yake, matsalarsa kenan, kamar annoba ce.
Tabbas.
Kuma ƙasar da ba taka ba a fara yaƙi ka ce za ka zauna, ka yi ganganci.
Ƙwarai da gaske.
Tunda kai kana ƙarshen utal ne kai, ko a ɗan taimakon gaugawa za a bayar, kai utal ne, tunda sai sun kula da mutanensu za su kula da kai. To bare kuma su 'yan ɗaliban nan a jami'a ne, jami'ar kanta kuma yanzu ta zama wato kamar filin daga ne, suna magana cewa Wato sojojin suna bayan makarantar, so suke su kama makarantar saboda suna so su yi amfani da gine-ginen wajen yaki. To kaga mutane ya kamata su gane ba komai bane siyasa, wato akwai abin da in aka zo kamata a haɗe kai, kuma ba wanda ya wato soki gwamnati ko ya ce wani bai yi daidai, magana ce ta wato ga yadda ya kamata a bi tsarin, kuma wato ba za ka bari sai abu kai ya shafe ka kai da kanka sannan kai abin ya dame ka ba. Kai haka to kai ba musulmin kirki bane, ba ɗan ƙasa na gari bane.
Kwarai kam.
Allah ya sa mu dace. Fatan mu gwamnatin tarayya sun fara ƙoƙari, tunda yanzu ana maganan ga motoci nan ɗaliban nan sun shiga ciki. Fatan mu a yi ƙoƙari a fita da su cikin gaugawa, a samu in bodar a Egypt ɗin za a kai su, wato Misra, in ma Port Sudan ɗin za a kai su, a kai su gabar Sudan ɗin, in kuma Misran ne a kai su Misran, a samu a so su a damana da su gida.
Kwarai kam.
Dai Allah ya sa waɗanda suke aikin nan da su ɗaliban da ake kwasowa, kowa Allah ya kai shi gida lafiya kalau, ya haɗa shi da iyalin shi lafiya kalau. Muna fatan kar Allah ya ɗaura wa kowannen su wani masifa da za mu zo mu ce da ma an yi wannan abin da wuri. Muna fatan gwamnati ta matsa kaimi a bincika me yasa motocin nan suka kwashe su ba ta batun da edita direban an bashi kuɗi, in an bashi deposit ɗin shi, ya zai kwashi mutane ya ki fita kuma daga garin? Tunda shi ma so yake ya kai su ya zo ya ɗebi wasu, neman kuɗi yake.
Gaskiya ne, haka ne.
To kaga in kuɗin su ne ba a basu ba, ko akwai wani abu ne da ba a warware ba, kamata a warware dan a kwaso su a taho da su.
Gaskiya ne, haka ne.
Kuma jami'an mu kamar shi wannan ambasadan da kace yana Khartoum ɗin, muna musu fatan alheri, tunda kaga yana can yana da rai, shi ma yana da iyali, amma ya zauna dan a kwashe ɗaliban mu. Kaga wato sadaukarwa ne wannan babba.
Haka.
Da shi shugaban neman da aka ce ya je ƙasar, da ma waɗanda duk suke aikin nan, muna musu fatan alkhairi, muna musu addu'a Allah ya sa a fara aikin nan yadda aka fara aikin nan lafiya, a gama lafiya, kowa ya samu ya isa gida lafiya kalau. Ita kuma Sudan, muna fatan Allah ya zaunar da su lafiya, Allah ya kawo mafita daga cikin wannan matsalar da aka shiga. Tunda edita, ka san Amurka ce da Saudiya suka sa baki, sojojin suka yi wannan yarjejeniyar na tsagaita wuta don a fidda mutane. To kaga wannan yake nuna ma cewa Amurka da Saudiya in suna so za ma su iya sa sojojin su yarjejeniya kan rikicin nan ya sake ci gaba da rurucewa.
Za su iya.
Yawwa, kuma in wannan abin ya ruruce, edita, sai ya shafi gaba ɗaya Afirka.
Wallahi zai iya, wallahi zai. To a
Kasan matsalar Sudan ita wato ita ce ƙasa mafi ta uku mafi girma a Afirka. Sai ya zama kuma ta haɗa ɓangaren East Africa da ake cewa Horn of Africa, da North Africa ɓangaren Larabawa, da kuma Sahel ɓangaren Mali, Niger da sauransu. Saboda haka wato za ka iya cewa tana zaune ne a wani guri mai matuƙar wato matsatsi, wani guri mai matuƙar hatsari in har aka bari rikici ya yaɗu a wannan gurin.
Tabbas.
To kuma akwai 'yan tawaye da dama kamar na Darfur da ake gani, waɗanda suke yaƙi da gwamnatin Chadi, da su ma za su yi amfani da wannan rikicin su yi wa mutanen su training. Mun ga yadda rikici a Libya ya saka wato
Boko Haram ma ta abin nan.
Yawwa, makamai suka yi ta yaɗuwa, su shigo daga Nijar zuwa Najeriya, daga su shigo Chadi, daga Chadi zuwa Najeriya. Faduwar Libya ya jawo mana matsala mu ma babba.
Babba ce, babban matsala ce.
To yanzu in ka bari kuma, wato Sudan ba irin Libya za ta zama ba in aka bari abin ya daidaice, irin Somalia za ta zama. Saboda rikici ne da ya yi kama da na kabilanci. Su sojojin general sun guda biyu, abu ne da ya kama da na kabilanci. To kaga abu ne da ya kamata a yi taka tsantsan, ƙasar Amurka da Saudiya da sauran ƙasashe da suke da wato kamar faɗa a ji.
Wato shigen da kake magana kabilanci, wato sai nake ganin wato kamar yana ɗan kamanceceniya da yaƙin basasa.
Yau, ƙwarai da gaske.
A Najeriya tsakanin Ojukwu da Gowon.
Yau to
Ka gane, wannan ɗan arewaci, wannan ɗan kudanci.
Yauwa. To bambancin kuma shine ma cewa ai lokacin Ojukwu kai tsaye an fi ƙarfin shaye. Gwamnatin tarayya ta to su waɗannan na Sudan, su wannan sojojin sa kai ɗin suna da matuƙar ƙarfi, kuma gwamnatin ta taimaka musu lokacin da aka fara abin matsalar Albashir, da su ne suka taimaka janar ɗin da yake shugabancin har ya ma kama ƙasar gaba ɗaya. To yanzu kuma sai rikici ya gindaya tsakaninsu.
So kamar wato ɓangarori ne biyu masu ƙarfi sosai, kila wannan suna da kashi 60 bisa 100, wannan na da 40 bisa 100. Kaga rikici ne da zai iya kasanta sosai. Sannan kowannen su akwai ƙasar da take goyon bayan su.
Haka yaƙi yake, wato ko yaƙin basasa za a gani yawanci sai ka ga da wasu ƙasashe da ke wannan ɓangaren, wasu na wannan ɓangaren.
Yawwa, to kaga ko yaƙin basasan Najeriya da kake magana, ai akwai ƙasashen da suka goyi bayan Biafra.
Akwai, kamar France, suna ga ai suna tare da su.
Faransa, ƙwarai da gaske. Ina kamar Israel ma suna tare da su ko?
Ƙwarai kam.
Ita kuma Najeriya kamar Egypt ta goyi bayan ta, tunda ana magana akwai jiragen yaƙi da na Egypt ne aka yi amfani da su aka kai hare-haren da ake ganin sun ƙazanta sosai.
Da Ingila.
Edita, muna da wata magana da ya kamata mu gama ta da gaugawa. Na ga kuma kun yi labarin na wato mutane da ake ci gaba da ɗiba ana garkuwa da su. Kaga a Zamfara kwanan nan mutum 95 ake magana an kwashe daga ƙauye guda ɗaya. Aka je aka yi garkuwa da su kuma, edita, sai da suka ba da ko miliyan 6 ne ko miliyan 9 ne, aka saki mutum 75 daga cikinsu, aka kashe biyu. Yanzu kuma akwai sauran mutum 23 kenan a hannun 'yan bindiga.
Kai, wannan masifa har ina.
To, kaga iyayen birnin Yawuri su ma sun tara kuɗin da suka ce za su tara, sun je sun ba wa 'yan daban, an saki ina ga ko bakwai ne, saura guda huɗu har yanzu ko?
Wallahi abin ciwo.
Ƙasar fa wai akwai gwamnati wai a ƙasar, edita?
Akwai. Gashi kuma
wasu tarihi ma ka taɓa karanta irin abin da ake a Najeriya?
Wallahi, wallahi tallahi, kuma su riƙa ikirarin cewa su ai sun yi daidai yadda ya kamata. Sun iya ƙoƙarin su. Ga Jigawa ma yanda nake ji su ma ana ta wajen Guri ana ta rigima tsakanin manoma da makiyaya. Duk da dai ka san wato ita Guri waje ne na dausayi, wato wetland, inda ruwa yake haka. To yawanci za ka ga in dai akwai wannan yanayin, za ka ga abin nan makiyaya suna son wannan wurin, kuma waje ne da za ka gani kusan a shekara za ka ga kusan da wahala ka rasa noman rani da waye duk ana yi a wannan wuraren. To shi yasa za ka ga makiyaya sukan yawan wato kusantar wannan wajen, kuma akan yawan samun wato faɗa tsakanin makiyaya da wato manoma a wannan ɓangaren Guri shekara da shekaru, ko in ce shekara suka wuce. Kwanan nan ma an ce ranar Laraba haka aka kashe wani Aminu Nato ne sunan shi? Ina ga, yes, Ali Nato sunan shi. An ce an kashe shi wato kwanan nan, ana tunanin cewa duk wannan rikicin ne na wato makiyaya, kuma abu ne idan ana ƙyalewa irin wannan sai ka ga a hankali yake girma ya zama wani abu. Ya kamata gwamnatin jihar Jigawa ta tashi tsaye kan wannan al'amari. An ce ice tun yana ƙarami ake tanƙwara shi, kuma an ce tun ran gini tun ran zane. Ba sai ranar da tukunya ba za ka ce za ka yi zanen jikin tukunyar.
ta lalace
Tun tana ɗanyarta ranar gini ya kamata ka yi mata zanen da ya kamata ka yi mata. To ya kamata hukuma ta zo ta toshe wannan abu, tunda ka ga wato tun Fulani yawanci da za ka ga da sanduna ake faɗa da wuƙa da waye, yanzu akwai bindigu a hannun yawanci makiyaya, abin nan, makiyaya. Ya kamata gwamnati ta tabbatar cewa wato ba akwai cases haka ɗaya biyu da aka sassamu na harbin ma da bindiga a wannan shiyyar, duk da dai babu activities ɗin wato banditry sosai yanda ya kamata ko ta'addancin sosai. Amma
Ba yanda ya kamata ba dai.
Ba yanda ya kamata ba.
Kamar yadda ya kamata. Babu abin bai ƙazanta ba haka.
Bai ƙazanta ba kai nake so in ce. Ya kamata hukuma ta tashi tsaye gaskiya, gwamnati ta tashi tsaye kan wannan abun saboda
Edita, ni ma gaskiya na san da matsalar Guri ɗin nan, ka san ina da 'yan uwa a Guri.
Na ji.
Akwai ɗan uwana Malam Isa, kamar shekara ɗaya ko sama da shekara ma ya tuntuɓe ni, har ina da hotuna da videos ɗin wanda aka kashe na wancan lokacin ma.
Ka gani ko?
Kuma shi ma irin wannan ne, waɗansu ne suka shiga gonar wani, Shi kuma ina ga ko ya kama dabbobin ya ɗaure ne, sai suka zo da makamai suka yi sare-sare, suka yi kisa, suka kwashe dabbobinsu suka tafi. A lokacin dai daga baya mun maganan cewa ko DPO ne ya wato kamar magance matsalar. To kaga matsalar, wato kamar yadda ka ce, ɓangare ɗaya ya ɗau makami ne, ana ta yi, gwamnati ba ta yi abin da ya dace ba, jami'an tsaro ba su yi abin da ya dace ba, sai ɓangaren mutanen gari su ma su fara siyan makamai.
Haka sosai kuwa.
To sai wancan ɓangaren ya ƙara ƙarfin makaman shi, ya upgrading, su ma ɓangaren nan sai ai haka aka fara rikicin Zamfara.
Haka.
Haka aka fara rikicin Zamfara. Sai masu neman kuɗi su shigo, sai ya zama abin ma sai ya bar ma rikicin makiyaya da manoma. Tun mutum ya harbi bindiga ya ga cewa ta harbi, to shikenan, sai ya ga ai zai iya ma neman kuɗi da shi.
Wallahi haka ne.
To kaga edita, kamar yadda kai kira, gwamnati da kuma musamman jami'an tsaro ya kamata su yi wa wannan tufkar hanci, wato tun wankin hula bai kai mu dare ba. Kaga jihar Jigawa tana ɗaya daga cikin jihohin da matsalan nan na rashin tsaro bai yaɗu sosai ba. To bai kamata a bar abin kuma ya ci gaba da rurucewa har ya zo ya shiga wani abu kuma wanda ana ciza yatsa ba. Edita, sai mu gintse da jihar Kano inda fashin waya yayi yawa sosai.
Wallahi kuwa.
Eh, ka san
Akwai wani da yake cewa yau kyamarar ka ta yi dishi-dishi.
Oh, kyamarar wa wai?
Ai ban kula ba, lokaci har ya wuce, har mun ƙara minti 5 ko?
Kyamara ta Mun ƙara minti 5, da yake ba mu fara ba sai bayan minti 5, shi yasa na ƙyale. Kyamara ta ce wai ta yi dishi-dishi ko taka?
Taka wai. Wani ya ce hoton yau ba a gani sosai. Wataƙila ko da datti ne akan abin nan madubin kyamarar
Mai yiwuwa ko kyamarar ne da datti ko kuma kila.
Kaga sai washi da kaɗan sa hannunka ba.
Ok, ɗan gogewa na haka kila ko.
Wallahi kaga ya ƙara washewa.
Na ji, to kila wannan ne, da yake ai yawanci ita wannan wayan tana hannun yara. Yanzu nan da za mu fara shiri aka kamun ita.
A kaga wallahi har ta washe da kaɗan.
Eh, ko ni ma na ga hasken ya ƙaru da na taɓa. Edita, ka san wannan hular sirikina ne ya turo min ita, kuma ka san kayan sallan mu sai yau suka iso.
Sai yau ku?
Sai yau kayan sallan mu suka iso. To kaga tunda ban samu na sa hulata da sallah ba, na ce to kwara in saka.
Yau kai ka ci kayan sallah. Ni ina da raguwar na bara da ban saka ba, ina da wasu. Sai na ce bana ni ba ɗinkin ma.
Ce wai siriki ne ko kane? Kanin Maryam ne ya turo min, Babari.
Siriki ne, kanin ka ne, siriki.
To kanina ne kuma siriki na ne, to kaga.
Kanin ka ne to.
Yake a Maiduguri yake, tunda ai ita abin nan Maiduguri suke, to shi ya turo min, to kaga kwara in yi godiya.
A gaskiya kan muna Babari godiya.
Eh, ashe kuma ya ɗinka min manyan riguna ya turo, sai kila wata sallan ko kuma na yi wani gurin.
Allah sarki.
Har na Musin ma abin nan.
Wallahi haka ne kam. Wani zubin wato turo kaya in ba a shirya masa da dogon lokaci ba, sai an samu matsala yawanci.
Sai ko haka kuma mun san sai ba da aka gama ɗinkin, duk mutanen da na yi tsammanin za su taho sallah nan da na kira su sun riga sun taho. To sai muka ba da DHL, to kuma nan ne aka samu tsaikon da aka samu.
Wayyo, wayyo.
Mun yi tsammanin za a kawo kwana 2
kafin. Tsada kuma ga tsada ga abin nan.
Eh, haka.
Ga delay.
Haka, ko da yake kuɗin kawon bai yi tsada ba, da aka kawo ne kuɗin, wai ka san sai an biya haraji tun da DHL ne zo.
Naji.
To wannan ne ina ga sai da muka biya 100,000 da wani abu, amma wancan kuɗin kawowa bai wuce 60,000 ba.
Okay, yes, na
Da ya zo ne haka kawai wai aka turo bill na wai sai mun biya value added tax, sai mun biya excise duty.
Garin nan ai sai a hankali.
Haka. Eh, to ai da yake ita akan haraji ƙasar take rayuwa ma ai.
Haka.
Eh, ba dole mu gintse a nan.
Eh, muna ga wani sati ma ɗauki batun saboda wato abin nan topic ne mai ƙarfi, mai girma. Shi harkar wato ƙwacen waya ko in ce fashin waya.
Fashin waya, tunda ai ƙwace, edita, kamar ana rage girman abun ne.
Ana rage girman abun ƙwarai kam. Na ga kwanaki Malam Dr. Maude Rabi Gwadabe yake magana cewa babu wani abu ƙwacen waya, fashi da makami ne.
To ai ko kaga ai malam shi Maude ai malami ne a ɓangaren mass communications ko?
Kwarai da gaske.
A nan biyu ke.
Kwarai kam.
To ai kaga
yanzu yana Daily Trust, yana Aminiya yanzu.
Haka. Oke, yana Daily Trust da Aminiya yanzu?
Eh, ƙwarai kam.
Na'am. To ai kaga wannan abin da ya faɗa?
Na'am.
Haka abin yake a doka.
To ka gani?
In ka duba Robbery and Firearms Act, wato li'irabin fashi shine yin sata ta hanyar amfani da makami. In ka yi amfani da makami wajen sata, to ka aikata abin da ake kira armed robbery. Kuma makamin zai iya zama ka yanki mutum ne, ko ka soki mutum da shi, ko kuma tsorata mutumin aka yi da makamin. Kai, ba sata ba, in kai wa mutum wato kamar extortion, ba ƙwace ba ne, kamar wato ka sa mutum ya baka abu dole, kamar yadda 'yan sanda suke akan hanya. Kaga ai ba kwata suke ba, amma za su ce ka ba su na goro, kuma ga bindiga su, wannan fashi ne a doka.
A doka.
Kwarai, saboda cewa aka yi robbery or extortion accompanied by wannan use of force.
Naji.
Ko dai threatened ko actual use of force.
Ikon Allah.
Kuma su yaran nan da suke wannan fashin a Kano, in aka kama su aka kai su kotu a ƙarƙashin Robbery and Firearms Act, hukuncin kisa ne a kansu.
Ina ga wannan sati mai zuwa, Bulama, da akan wannan zamu, saboda wato matsala ce da ta addabi jama'a a garuruwan mu yanzu. Na Kaduna ma abin yana shiga Kaduna su ma, wato idan ba da masu siyar da wayar kansu, wato doka ce take musu sassauci. Shi yasa abin yake yaɗuwa.
Doka take musu sassauci da kuma harkar
cin hanci masu siyarwa. Na'am.
Da kuma harkar cin hanci da rashawa, tunda 'yan sanda suka kama sai a ba su kuɗi. Edita, to kaga mako mai zuwa ya kamata mu ɗau wannan, saboda a dokar musulunci kuma a shari'a, tunda Kano akwai shari'a courts ko?
Haka.
A nan kuma ka san a dokar shari'ar musulunci ba a fashi a cikin gari. Sai a highway ake fashi. Saboda haka a dokar shari'ar musulunci abin da suka yi ba fashi ba ne, amma zai iya ɗaukan kuma hiraba, ta'addanci. Zai iya ɗaukan ta, wato hiraba shine kamar armed robbery ɗin, amma yanzu ana iya mai da shi ta'addanci, dan a dokar musulunci ta'addanci shine ka yaɗa tsorata mutane. Saboda wato ayar nan a cikin ba mu da lokaci, Surata An'am ne ina jin, wato malamai suna magana operative phrase a ayar: inna ma jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan. Suna yaɗa barna, suna yaɗa fitina a doron ƙasa ne, kuma exactly abinda masu satan wayan nan suke kenan.
Ƙwarai kam.
To a shari'ar musulunci ma za a iya musu hukuncin kisa. To mako mai zuwa dai muka zo sai mu ɗau kowanne, tunda a dunkule muka bayar kowanne, sai da tattaunawar da malamai suka yi. Wato kuma babban kira dai, 'yan sanda ne ya kamata su ƙara ƙarfafa yadda suke kula da waɗannan abubuwan, kuma sojoji, wato kotuna su matsa ƙaimi wajen hukunta waɗanda ake zargi da waɗannan laifukan. Amma dai edita, dole mu gintse a nan. Nasiru Salisu Zango bai samu shigowa ba. Barista Abba Hikima kuma ina ga hutun shi ya ci gaba kenan tunda
Bai ci gaba ba, sai mun janyo shi.
To shi kenan.
Ya kamata ya yanke hutun shi gaskiya.
Da yake an sa shi kwamitin mika mulki, na ɗauka ko shi yasa bai shigo ba.
A maybe ko dai bai gani ba wataƙil.
Mai yiwuwa. To a madadin su ma biyun da ba su samu zuwa ba, wato Barista Abba Hikima ɗin da Nasiru Salisu Zango, wato da kuma shi editor in chief jagora Jafar Jafar kenan na shugaban Daily Nigerian, wanda na daɗe ina cewa shi kaɗai magayya ne, kuma yau ma kun ga cewa shi kaɗai magayya ne. Da gaske ni Audu Bulama Bukarti ke cewa sai mun haɗa mako mai zuwa insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Edita, wani abu da muka manta, mai godiya ga masu bibiyar mu da suka dinga turo saƙonni cewa yaushe za a dawo, yaushe za a dawo, yaushe za a dawo. Masu inbox da masu sawa a fili suna ta kiraye kiraye mu dawo, to mun dawo kuma Allah yadda daga wannan makon za mu ci gaba da tattaunawa. Amma yanzu nake cewa fa subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Masha Allah.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.